Akwai tausayi ƙwarai da gaske in aka baki tarihin wasu daga cikin mata, irin matsalolin da suke fuskanta a cikin gidajensu, abun babu daɗi wallahi. Yanzu ɗin nan kafin na shigo nan nake amsa wata fatawa daga wata ƙasa, wata mata take min magana. Najeriya ne amma mijin nata yana wata ƙasa. Ta ce ta shiga cikin wani tashin hankali da bala'i. Tana kuka ta yi voice. Me ya same ki? Ta ce wallahi malam ina cikin damuwa. Na nemi lambar wayarka ne sama da ƙasa don nemi shawararka ko zan samu waraka. Me ya same ki? Ta ce wallahi malam na yi aure, ina tare da mijina.
واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بياك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna farin cikin haɗuwa da ku a wannan unguwa mai albarka, unguwan Marj, Almarjul Qadim, a wannan dare na ranar Lahadi, 11 ga watan Jumadal Akhira, hijira 1442, wanda ya dace da 24 ga watan Yanayar, miladiya 2021. Muna masu maraba da lale marhaban da babban malaminmu, uba kuma yaya, Malam Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, da ya kawo ziyara wannan unguwa saboda ya yi muhadara wa iyayenmu mata, kamar yadda malam ya kewaya guri-guri saboda tunatar da 'yan uwa maza kasancewar mata shaƙiƙan maza ne, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa an-nisa'u shaqa'iqur rijal. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya zabarar da mu gurin mu ilmantar da kanmu kuma mu ilmantar da iyalinmu, kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. To kamar yadda muke so, kamar yadda malam ya tunatar da mu muka amfana muka fa'idanta, shi yasa 'yan uwa suka ba da shawara kuma malam ya ƙarfafa cewa a zo 'yan uwa mata ma a yi musu muhadara, a tattauna da su, kuma a ji tambayoyinsu, kuma su ga fuskar malam, kuma su ji daga cikin gwalagwalan kalmomi da tsaraba da ya zo musu da ita. Da haka mune wa malam fatan alkhairi. Malam dai ba sai mun yi muku ta'arifinsa ba, sananne ne gurinku kamar yadda ake ganinsa a wasa'il, ake ganinsa, ake jin karatuttukansa, ake amfanuwa da shi. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya datar da harshen malam gurin isar da saƙo, kunnenmu kuma Allah ya ba mu ikon jin abin da za mu amfana da shi. Akramakumullahu, bismillah.
Duniya ba, saboda Allah ya jarrabe su ba su ci sa'ar aure ba. Kuma yana daga cikin kuskuren da mace za ta yi a rayuwa ko kuma jarrabawa da Allah zai mata, ta faɗa gidan auren da ba shi da daɗi. Akwai waɗanda wallahi suna zama ne dai kawai auren nan don ibada ne ko don biyayya ga iyaye ko don kada a ce ba su yi aure ba, amma ba daɗi gidan. Ba wani abun da za ta taɓa ta ji daɗi, babu shi. Da yawa suna fama da wannan matsaloli, muna fatan Allah ya yi mana. Akwai tausayi ƙwarai da gaske in aka baki tarihin wasu daga cikin mata, irin matsalolin da suke fuskanta a cikin gidajensu, abun babu daɗi wallahi. Yanzu ɗin nan kafin na shigo nan nake amsa wata fatawa daga wata ƙasa, wata mata take min magana. Najeriya ne amma mijin nata yana wata ƙasa. Ta ce ta shiga cikin wani tashin hankali da bala'i. Tana kuka ta yi voice. Me ya same ki? Ta ce wallahi malam ina cikin damuwa. Na nemi lambar wayarka ne sama da ƙasa don nemi shawararka ko zan samu waraka. Me ya same ki? Ta ce wallahi malam na yi aure, ina tare da mijina, ya tafi ya banni, sai ya shekara 5, 6 bai zo ba.
Shekara 5 malama, ba sati 5 ba, ba wata 5 ba, shekara 5, shekara 6 bai zo ba. Ta ce ‘ya'yanmu har sun zama ‘yan mata, yaranmu sun girma, ya je can inda yake ya yi aure baya zuwa. Ta ce wallahi malam na gaji, kuma shaidan ya zo ya gindaya ya ratsa a zamantakewanmu. Me ya faru? Ta ce akwai likitan da aka haɗa da shi. Zan yi bayanin ne saboda ku ji ha'inci, na'am, ha'inci da wasu ma'aikata lafiya ko likitoci suke yi wa iyalanmu da cin amana. Allah ya isar da wannan saƙo ga zukatan waɗanda suke da damar su samar da gyara a cikin al'umma. Ta ce na ainihin wato na je don ya duba lafiyata, ya auna jini na sai ce jini na ya hau. Wannan matar aure ce malama. Ya auna jini na ce jini na ya hau. Ya aka jininki ya hau? Ta ce ba komai. Ki mun bayani. Ta ce ba komai. Ta ce wallahi malam kafin na farga kawai sai na ji ya fara mun maganganun banza, daga ni sai shi, na fitina. A taƙaice dai malam sai da mutumin nan ya zo keɓanta da ni ya yi abin da yake bai dace ya yi da ni ba. Na buɗe baki zan yi magana ya rufe mun baki ya ce kar ne kaza. Ta ce to baƙin cikin da yake damuna ga rashin mijina ga wannan musibar da na faɗa. Ta ce ba kulawa, ga wahalar yara, ba abincin kirki, ba abin shan kirki, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Na yi wannan ne don mu yi mata addu'a wannan mata Allah ya yi mata damuwata. Sannan kuma irin waɗannan mutane da suke maha'inta, da suke cin amanar matan mutane, Allah ya ba su ikon gyarawa. Ko kuma iyaye mata ya kamata ku san waye za ku yi mu'amala da shi ko da a harkar lafiya ɗin ce, saboda wallahi akwai mutanen da ba su da amana ƙwarai da gaske, suna keta mutuncin iyalan mutane. Amma wasu matan su suke ba da haɗin kai, su suke ba da kai bori ya hau. Ɗaya kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da kyakkyawan ɗabi'a tsakanin ma'aurata guda biyu a cikin hadisi wadda ingantacce ne, ya ce ala unabbi'ukum bi aqrabikum minni majlisan yawmal qiyama ahasinukum akhlaqa almuwatta'una aknafan alladhina ya'lifuna wa yu'lafun. Kuna so in sanar da ku waɗanda suka fi kowa kusanci da ni a cikin ranar tashin alkiyama a mazauni? Suka ce eh. Annabi ya ce waɗanda suka fi kowa kyakkyawan ɗabi'a a cikinku, masu kyakkyawan hali, masu ɗabi'a ta ƙwarai, wanda ake sabo da su, su saba da mutane, a saba da su, ana jin daɗin mu'amala da su. Kenan ya kamata mijinki ya ji daɗin mu'amala da ke hajiya, kada ya zama yana Allah wadare da sha'aninki. Akwai matan da kullum mazajen su ba su iya faɗan alheri a kansu saboda ba su da alherin sai kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayanin abin da yake gaggawan shigar da mutum gidan aljanna, kamar yadda aka tambaye shi, ya Rasulullahi, ma aksar, menene mafi yawan ma yudkhilun nas aljanna, abin da yake shigar da mutane aljanna? Manzo Allah ce taqwallah wa husnul khuluq, jin tsoron Allah. Yake baiwar Allah, ki zama mai tsoron Allah a gidanki da mu'amalarki. Wa husnul khuluq, da kyakkyawan ɗabi'a, ki zama mai kyakkyawan ɗabi'a. Wanda yafi kamata ki kyautata masa mu'amala shine mijinki. Ki haƙuri da shi da daɗi ba daɗi, kamar yadda kike haƙuri da rigarki, kamar yadda kika haƙuri da slippers ɗinki, kamar yadda kike haƙuri da yadda kika haifa ko ɗan da kika haifa, kamar yadda kike haƙuri da rayuwa. Don me yasa ba za ki haƙuri da mijinki ba? Na yadda yana da hali mara kyau, ba shi da haƙuri, yana da yawan faɗa, yana da hantara, yana da hancini, ba shi da sakin fuska, ba shi da rahama, ba shi da jin ƙai. Tunda shi Allah ya rubuta miki mijinki, to sai ki ƙoƙari ki ga ya zaki ki gyara shi. Haƙuri Shi zai taimaka mana mu samu dacewa, mu samu kyakkyawan ɗabi'a. Kuma wanda ya fi cancantar a kyautata mu'amala da shi shine miji da ake zaune da shi. Manzo Allah shine khairun nas li ahlihi, mafi alherin mutane dangane da iyalinsa. Ana ba da labari aka ce idan annabi ya shiga gida, wannan yana da kyau maza su yi koyi da wannan. Ina faɗa ne don ki gaya wa mijinki ya sani. Awwal ma yabda'u bi siwak, abu na farko da manzon Allah yake fara yi idan ya shiga gida shine aswaki. Wai dan me yana wannan? Hatta la tashimma minhu ra'iha natina, dan kada matar da zai shiga wajensa, wajenta, kada matar da zai shiga wajenta ta ji wani sansani mara daɗi. Kenan wannan yana nuna yana daga cikin al-mu'ashara az-zawjiyya al-islamiyya, kyakkyawan zamantakewa, namiji ya zama mai tsafta tsakaninsa da matarsa. To in an ce namiji ya zama mai tsafta tsakaninsa da matarsa, to ina ga mace kuma? Har ma sai an yi miki magana an ce ki zama mai tsafta? Wannan fa namiji ne aka ce ya zama mai tsafta, ya rinka yi wa matarsa tsafta, ya rinka tsafta a gidansa, yana kiyaye jikinsa. To ina ga mata aure? Sai an zo an ce ana ki tsafta? Ba sai an ce ki ba. A nan nake so na ja hankalin iyaye maza masu kallona da waɗanda suke jina nesa da kusa. Allah shine shaida, mata suna wahala, wasu daga cikin mata suna wahala dangane da mazajensu da tauye musu hakkinsu da ake a wannan janibi na rashin kulawa da jiki, na rashin kulawa da tsafta. Kuma ya kamata a sani yana daga cikin hakkin matarka a kanka, a kanta, wato hakkin matarka a kanka shine ka zama kana kula da jikinka don kar ka jefa ta cikin kunci da baƙin ciki da damuwa. Mata suna kuka, wata ta ce mijina taba yake sha, idan ya zo sai in ji gabana zuciyata tana kaɗawa, tana tashi, na rasa inda zan sa kaina. Wata ta ce mijina bakanike ne, baya tsaftace jikinsa, haka zai zo mun da warin baƙin mai da ƙasa da datti. In ya kwanta a shimfiɗarsa kullum sai an wanke zanin gadonsa saboda bala'in ƙazanta. Wata ta ce mijina mahauci ne, in ya je mu'amala da nama ya zo da ƙarnin nama da ƙarnin jini, baya gyara jikinsa. Wata ta ce mijinta mai mu'amala ne da dabbobi, idan ya je ya shiga cikin dabbobin nan ya zo da kaza da kaza. Wata ta ce mijinta aikin ƙarfi yake yi, idan ya je shiga cikin ƙasa da siminti da kaza baya kaza, baya kula da jikinsa. Wata mijinta mai sana'a ne, shi kuma baya wanka, fita yake je sana'a, a shago yake zama, amma wankansa da wahala. Wallahi da yawa akwai matan da rikici suke da mazajensu akan ai wanka, musamman lokacin sanyin nan. Wani wallahi yana yin wanka ne saboda na janaba ne kawai, na dole zai yi wanka. Don haka wani ma idan aka haɗu da shi ko a masallaci aka yi sahu da shi, wallahi nan da nan za ka rabu da shi saboda jikinsa bai da kyau. To yanzu wannan mutumin a kwatanta yaya matarsa take haƙuri da shi. Akwai matar da take ba da labari, ta ce wallahi tallahi in ya zo ita take ƙoƙarin ta cire kayayyakin da yake sa masu datti, ta ce dan Allah ka rufa mun asiri ka daina fita da wannan suturar saboda ba na so a ganka da wannan. Ta ce wallahi sun yi dikini sun yi datti, sai ce sake bani su in daɗa sawa. Ta yi magana ya ce ke kike bani kuɗin sabulu? To kin ga mijin da bai samu wayewa irin wannan da zai iya ainihin wato sanin hakkin matarsa dangane da kulawa da tsaftawa, to za a sha wahala ƙwarai da shi. Wani idan kin gan shi a cikin mutane yanda bakinsa yake, ki ga cewa wannan wai yana da mata, to wai wannan matar ya ilahi alami ne, wannan mata wai ya take rayuwa da wannan miji? Amma wallahi mata haka suke haƙura da su. Wata ta ce idan ya dawo in ya cire kayansa, in ya ajiye kayansa da ya cire wurin ba zai zaunu ba saboda bala'in ɗoyin da kayan suke yi. Dole sai ta tattare wannan kaya ta fitar da su ta zuba su can ɗakin da ake tara kayan wanki da datti. Yanzu wannan musulunci ne?
Ina kuke da wannan hadisin da aka ce manzon Allah saboda tsabar kula da jikinsa, in ya shiga gida ya fita sai ya sa aswaki ya goge bakinsa, saboda kada matarsa ta ga ta ji wata ra'iha natina. Me ra'iha natina? Ta ji wani abu wari. Ba abin da annabi yake irin a ji warin abu a jikinsa. Ashe ana kula da hakkin mata dangane da kula da jiki. To haka mu dawo kan iyaye mata kuma, idan har namiji Allah dabtar da shi da wannan hadisi ɗaya ne na gaya muku akan wannan, to ina ga matan da suke azabtar da mazajensu akan rashin kulawa da gyara gidajensu. Wata gidanta wallahi baya shigowa. Wata 'yan uwanta ne suka zo cewa take ku tsaya ku tsaya ku tsaya bari in kimtsa wurin. Da me kike yi? Me kike yi da? Ya kamata mace a ce kullum gidanta a gyare yake. An jefar da cokali a can, an jefar da famfas a can, an ci abinci an tafi an bari, kullum bakan leda bak a can, wane ne wane ne, gashi nan dai abubuwa marasa daɗi. Wani ya zo gidansa ya tarar da warin takalmi akan gadansa. Dare ne ya zo zai kwanta, kawai sai ya ji shi da silifa a ƙasan filansa. Silifa ba don wulaƙanci. Maman bebi me ya faru? Wallahi kai haƙuri, yara ne suka yi jefe-jefe. Wai yara ne suka yi jefe-jefe, ji rashin hankali. Suka yi jefe-jefe kina ina? Wani zuwa ya je tarar da wallahi biredi, biredi yara sun ci biredi, irin yara masu biredi da shayi da tsome ɗin nan, sun tsoma shi ya ji kashar kaf da ruwan shayi. Yaro ya je ya liƙa shi a gindin filan ubansa. Da haka uban yana zuwa yana kwanciya, kawai sai ya ji wani gam ya kame masa kunne. Ya yi magana, wallahi ka yi haƙuri, bebi ce ta zo ta sha shayi ta zo ta jefar. Ke dai ya kamata a miki tsumagiya wallahi, kenan baki da kimtsi. Wata kicin ɗinta baya shigowa wallahi, ku yi haƙuri na gaya muku gaskiya. Kicin ɗinta wallahi bai shigowa, tarkace, datti, abincin jiya da na shekaran jiya, wancan yayi kaza, wannan an hada da wannan, ga bala'in kasala ga wasu matan, ta wanke tukunya ba za ta wanke ba, sai dai ta katse ta karkade ta dada zuba maka aje hada maka duka dai ka je kana gama ci ciki ya kama ciwo. Wallahi alazim akwai mijin da ya kama matarsa kwanan miya wallahi bata wanke mai ba dan wulakanci. Tsohon kwanan miya da aka zuba masa jiya, da ta zo wallahi ashe dabara ta, sai ta zuba miyar, sai ta samu ƙarshen kwanan sai ta katse shi haka ta miƙa masa. Yana zuwa shi kuma da yake ɗan tone-tone ne ya je tono ya gane wannan kwanan ba a wanke masa ba. Wallahi iyayena mata na gaya muku, akwai mutumin da ya gaya mun malam, ya ce wallahi ya zo yana cin abinci, tuwo ne yake ci a gidansa, yana yin loma yana kaiwa bakinsa sai ya tauna kusa, irin ƙananan kusoshin nan, kusa irin ta fameka irin ta kabet ɗin nan. Fi sabilillahi yaya aka yi? Wallahi tallahi rariya ta ce ba ta da kyau. Ki rashin hankali ba. Yanzu wace irin rariya ce ba za ta iya tankaɗe kusa ba? Saboda tsabar rashin kulawa, a tuka tuwo da kusa a ciki. Gashi, akwai wanda ya tarar da gashi, dogon gashi a cikin miyarsa, ya ja loma ya afa har yana tauna, kawai sai ya ji gashi, yana ja gashi ya ƙi ƙarewa fa, yana ta ja yana ja. Me ya faru? Ashe wai tsifa ta yi, bata kwashe gashin ba, iska ya kwasa ya je zuba a tukunyar miya. Akwai mijin da shi zai ce wa matarsa dan Allah ya shi zaki kitso, saboda kan ya niƙa iya niƙa, ƙurar duniya da masifar duniya ba abin da babu a cikin kan nan gaba ɗaya. Wai sai ya roƙe ta wai dan Allah ya shi, ni wallahi ba da lokaci kaza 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 da sauransu. A nan na baku ne misali dangane da wahalar da mazaje suke sha a gidajensu na rashin kulawa da matarsa. Na sha faɗa a karatu ina maimaitawa cewa wani mutum ya taɓa zuwa ya same ni ya ce akar makalla wallahi zan sake matata. Na ce me ya faru? Me ya faru? Me ya same ka? Ya ce wallahi malam ba ni da haufi akan tarbiyyarta, biyayya, yin abinci akan lokaci da waye da sauransu, amma ni babban matsalata da ita, babban matsalata da ita wato ƙazama ce. Ya ce wallahi ba zan iya jurewa ba malam, ƙazantar ta isa, yadda ka san da aljanu take mu'amala, na kasa fahimtar sha'aninta. Ya ce kurin ni zan sallame ta kawai. Na ce ka yi haƙuri ka koya mata tsafta. Ya ce na yi na yi ta ki gyarawa.
Kuma bala'in ya tsallaka har 'ya'yana. Ya ce 'ya'yana ba sa iya ganuwa a waje, ba inda za ga ɗana a ɗauke shi a rungume shi a waje, ba zai ganu ba, saboda yadda ka san daga kabari ya fito haka za a ga yaran nan duk. Ku yi haƙuri, ita ce gaskiya guda ɗaya. Wallahi aibu ne, ba ƙaramin aibu ba mace ta zauna a gidanta wai ba ta da tsafta. Wata ba mijinta ne ya dawo fa yana a matse, ba ni guri, ba ni guri, raɓaɓa ya zo zai shiga ban ɗaki, sai ta ce baban ummi dan Allah tsaya, tsaya da Allah ban gama gyara abu nan ba. Ashe zuwa ta yi ajiya a ban ɗakin bata watsa ruwa ba. Shirme. Daidai da fuloshin na ban ɗaki a wanke ban ɗaki, wai yau matan wannan zamanin wai ba sa iya yi. Tarkace dai da gashi na abubuwa na abun ciwo da bakin ciki baya ganuwa. Shi yasa wasu wallahi ko a gidan ba sa iya zama. Ba ki da wata alfarmar da miji zai zo zauna miki a gida. Ku riƙe wannan a matsayin gaba ɗaya, kuna azabtar da mazajen ku da ƙazanta. Iyayena mata sai wanda Allah ya zaɓa, amma wasu matan masha Allah, wallahi tallahi mijinta baya bin ta bashin abin nan tsafta. Zai zo ya tarar da ɗakinsa a cikin turare, shimfiɗarsa, in fulansa ya sa kansa zai ji ƙanshi. Akwai ɗan turare da ake yayyafawa in mai gida kafin ya dawo ɗan yayyafa mai akan fulansa, in ya kwanta duk inda ya juya ya ji ƙanshi, kan shimfiɗarsa ya ji ƙanshi. Ko baya bayarwa ki zara a aljihunsa ki sai masa, wallahi halal ne, ba haramun ba ne, wallahi halal ne. Ai gyaran gida ne, gyaran gida ne, ya ji daɗi ya yi miki addu'a da sauransu. Idan mutum ya zo gurin zamansa ya ji cikin ni'ima yake, amma ba wai mutum ya zo gidansa ya ji ka ji gidanka ka ji waje ya fi gida daɗi. Wannan gaba ce ta farko, ku kula da shi. Abu na biyu, muna da matsalar wato taurin kai da yake faruwa a tsakanin miji da mata da fanɗarewa. Akan samu mace ta fanɗarewa miji, ta ƙi ta bi shi, taurin kai. Ku yi haƙuri da lafazina, na faɗa ne da Hausa da za ku fi ganewa, ko in ce kangarewa. Ana ce al'inad, ana cewa annushuz. Me yake kawowa mace ta zama tana da a irin wannan ɗabi'a na rashin ba da cikakken haɗin kai ga mijinta? Na farko dai akwai masu ɗabi'a wata haka Allah ya halicce ta, da murɗaɗɗiya ce, ba ta da daɗin sha'ani gwada-gwada. Uwarta ma haka ta haƙura ta tukuikuyo ta ta yi aure, ta ce mun gode Allah, Allah ya raba mu da wance lafiya. Wallahi kuwa daga cikin ku iyaye na mata akwai wanda wallahi ƴaƴan uwanku ma ƙannan ku da yayyanku a gida murna suke an yi auren ku saboda bala'i, ba rahama ba jin ƙai. To wanda Allah ya jarabe shi ya je kwaso wannan kiyashin da kara ya ɗebo ya kawo gidansa, to ka gamu da aiki. Wallahi ko wanda aka haɗa shi da kiwon awaki da tumaki sai ya tsara maka wajen wahala na control a gidanka. Akwai matan da suke masu bala'in taurin kai, ɗabi'a ce haka halinsu yake. Wata mijin yayi yayi yayi, sai ta ce kai baka ji annabi ya ce mu mata an halicce mu da karkataccen ƙashi ba? Ta ce haka nake, haka Allah yi ni, kuma haka Allah yi ni, ya za ka yi da ni? Ya ce hajiya Allah ba da haƙuri, Allah ya yi miki wannan musiba. Shi ma ba yanda zai yi da ita saboda ta tara masa kaya, akwai 'ya'ya 5, 6, 7, 8 barkate ga sunan, da masu rarrafe da masu jan ciki da wanda suke langa da wayewa, duk ga sunan a gidan, ba yanda zai bi sai kore ta ba. Amma tana gana masa azaba na fitar hankali. Na biyu, miji yakan iya sa ɗabi'arsa ta sa ya canja matarsa, da ta kirki ne ta ƙwarai, amma saboda halinsa mara kyau ya sa matarsa ta canja, ta zama tana da wata ɗabi'a ta daban. Abin da nake nufi, ya auro ta da ladabi da biyayya da ɗa'a da girmamawa, da ba ta iya bashi abu ma sai ta ɗan durƙusa, da tsoronsa take ji. Da yawa akwai matan da suna tsoron mazajensu lokacin da suka aure saboda kwarjinin namiji, amma shi ya zubar da mutuncinsa, shi ya nuna zalunci da rashin amana da rashin kyautatawa. Ko ɗanka ne in baka riƙe mutuncinka ba a idansa, wallahi sai ya ja ka a ƙasa. To akan samu wato mijin ya zama yana da wata ɗabi'a mara kyau, automatically sai ya koya wa matar ita ma wannan mummunar ɗabi'ar, kuma ya zo yana shan wahala da ita. Akan samu mazan da suke da istibdadiyya, suna da diktatoriya.
Shi a gidansa ko daidai ne ko ba daidai ba, maganarsa ita ce daidai. Kuma duk abin da ya yi kawai daidai ne, kawai dole ke yadda kawai. Ko da daɗi ko ba daɗi zai ce ba na ce kaza ba, abi ni a zauna lafiya, in ba abi ni ba a gaba la'i. Haka wasu mazan suke faɗa. To ita ma za ta ce to ai ba komai, akwai inda za mu haɗu da kai. Rashin neman shawarar mata yakan sa miji, yakan sa mace ta zama fanɗararriya. Akwai namijin da bai ɗauki matarsa a komai ba, takarda ta fi ta daraja, baya ɗaukan tunaninta tunani ne mai kyau, a'a baya yi, baya istishararta a cikin umuril ma'isha, al'amari na rayuwa na yau da gobe. Taqiru ra'ayin zauja, wulakantar da ra'ayi na mata. Ba yanda za a yi matarka ta baka wani ra'ayi ko shawara ka ɗauka sai ka ce ai ita mace ce. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. In dai ba a ɗaukar ra'ayin mace ai kenan babanka ma ba zai ɗauki ra'ayin mahaifiyarka ba. So wannan yakan sa mace sai ta zama ta ji a to shikenan tunda ba a ɗauke ta komai ba to ai za a gani. To wannan sababi ne wanda ba goyon bayan hakan muke yi mace ta zama fandararriya ga mijinta ba, amma ina magana akan sababi. Sannan zalunci, yayin da mace ta fahimci mijinta azzalumi ne na a kawo wuka a yanka, to ba lallai ta yi masa da'a ba. Yanzu akwai matar da take cewa akram kallahu, mutumin nan muna zaune da shi da ƙyar yake sama mana ci da sha, na aure shi tun bai da komai, baya gani, ma'ana bai mallaki komai ba, yana rayuwa ta talauci da buƙata. Muka zo ina zaman haƙuri da shi, yau da akwai gobe babu. Na yi ta sai da kayayyaki na na ɗaki don in ciyar da mu abinci, mu biya kuɗin makarantar yara. Na je gidanmu na yi kuka, na yi ƙarya, na yi gaskiya, na karɓo na kawo. Ana cikin wannan yanayi akar makallawo sai gashi mutumin nan gogon ka ɓut, na ji yana neman aure. Na ce aure? Ta ce wallahi ba a gidan nan ba. Ta ce da me za a yi auren? Mu da muke neman abin da za mu ci ya gagara, kuma yanzu ka ce ka yi aure? Ashe zuwa ya yi a wajen aikinsu ya je aka ɗan ba su wani kuɗi na bashi. Kai da za ka zo ka yaye matsala da larurar iyalinka, shine kuma za ka je ka yanko rikici. Ta ce wallahi tallahi sai an mayar min duk abin da na kashe a gidan nan, sai an dawo min da shi, sai an mana kaza, sai an mana kaza. To daga nan suka fara samun ra'ayi na faɗa, ni za a yi wa haka, ba za ki mun da'a ba, bakin ciki kike yi, ke kin isa ki hana ni aure? Ta ce ban hana ka aure ba, amma kuma shari'a ta ce dole ka ciyar da mu, ka shayar da mu. Baka iya biyan kuɗin haya, baka iya biyan kuɗin makarantar yara, baka iya ɗaukan nauyi na rashin lafiya zuwa asibiti, baka iya kaza, daidai da abinci da za mu ci yau da gobe baka iya yi. Amma yanzu ka iya zuwa ka je ka nemo budurwa, ka nemo amarya, za ka yi aure. Ta ce a'a. To kin ga a nan gurin wanda bai fahimta ba wani lokacin sai je yana zagin mace ba ta da mutunci, ta hana mijinta aure, ai yar kaza ne, ai wallahi maganinta, ai ya murkushe ta, ai kaza, amma ba a binciki sababi ba. Yanzu dan Allah, namijin da yake baya iya kulawa da hakki na dolen dole a gidansa na iyalinsa, abinci da za a ci yau da gobe baya iyawa, larura ta asibiti baya iyawa, gidan haya baya iyawa, kuɗin makarantar yara baya iyawa, shine za a zo a ba shawara a ce je aure. A nan gurin idan mace ta nuna bata gamsu ba, ta nuna mijinta bata gamsu ba, ta gaya masa gaskiya, bata yi laifi ba. To kin ga wannan me yasa ta fanɗare masa? Saboda ta ga zalunci ne ƙarara. Akwai wanda ya zo da ya auren tarewa ya a ɗakin amaryar gaba ɗaya, ya tare, ya tsallake, ya rabu da uwar gidan. Daga nan da uwar gidan tana masa da'a, ladabi da biyayya 100%, yanzu sai ya dawo ta faɗa ya faɗa. Me ya faru? Daga yin aure, tun daga tafiya sati ɗaya da ake yi, goganki sai ya zo yana mata habaici, ni ko za ki ƙara mun ne? Sai ta ce a je kai wata ma, ba amarci ne za ku yi ba, ka je kai wata. Kawai sai mutumin sai ya ce Allah ya saka, jazakillahu khairan, na gode, Allah saka. Kawai ya ƙara gaba ya tafiyarsa. Wallahi ya je ɗakin amaryar nan bai dawo ba, wata guda ya cika. Ita kuma fushi ya ishe ta da bacin rai da bakin ciki, ta zuba musu ido tana kallon su. Ita kuma amarya munafukar Allah, ita ma tana zaune ta karɓe miji wata guda.
Ta masa nasiha ta ce ya dawo ɗakin uwar gidansa, ba ta yi masa ba. A uwar gida miji ya sake dawowa, yana zuwa sai ya ce ko in daɗa komawa, sai ta ce to ka je ka shekara mamana, wai irin fushin nan. Ayya, ba ta sani ba ashe shi wannan mijin ba irin wanda ake masa wannan, wallahi sai ya ƙara gaba. Ya je ya kwashi jiki malam, sai da ya kwashi wata 9, wata 9 baya shiga ɗakinta. To ta ga dai haƙurin zai katta, zai kwantar da ita, zo tana magana kaza kaza, sai ce akan wata taran ke yanzu fa shekarunmu sun fitar da ke, akan wata 9 zaki zo ki yi min kaza kaza. Wallahi in taƙaice miki mutumin nan wallahi azimu bai koma ba, bai koma ba. Amma uwarta bata sani ba, ubanta bai sani ba, waye bai sani ba. Yanzu idan wannan matar ta yi yaji ta koma gida sai a ce kishi ne ya koro ta, bakin kishi ne da ita, ai tun da ya auren ai ta rame ta kasa cin abinci, amma ba a san azabar da mijin yake mata ba. To wannan ma ku ɗauka ya ku iyayena mata ku ajiye, yana daga cikin dalilin da ya sa mace take fanɗarewa mijinta sau da yawa ta ƙibinsa saboda ya zo da wasu ɗabi'u marasa kyau. Akwai abu na uku, rashin dacewa. Aslan an yi auren daman bata dace ba gaskiya, babu conformity, ba a samu dacewa ba. Duk lokacin da mutum ya je aka buɗe masa hularsa, in ta masa yawa yana zura ta zai ji ta yawa. In kuma ya je aka sa masa a ƙaramin kwari, in ya sa ta ba za ta zauna ba. To dole a shari'a shi yasa ake so a samu kafa'a, wato dacewa tsakanin miji da mata, a samu soyayya, tana son sa yana santa, ba auren alfarma ba aka yi. Kun san akwai aure na alfarma. Auren alfarma ta gani tana so ta makale masa, shi ba shi yake santa ba, ta makale masa ta zama masa cingam, ba yanda zai yi, ta dage da kiyamun laili da addu'a, har ma dai da yawa ya maza in mace ta makale musu haka ko ba sa so, kawai daga baya sai su ji kawai bari su aure ta a haka din. To auren alfarma kenan. Duk wacce ta yi irin wannan auren makale matan, to ta jira me za ta tarar in dai mijin ba mai tsoron Allah ba ne, wallahi sai ya gana miki azaba. Ina gaya muku wannan saboda 'ya'yanku mata. Na'am, ba laifi ba ne mace ta ce tana son wani, tana son wani, amma in ba mai tsoron Allah ba ne, duk wacce ta makale wa wani bai da tsoron Allah, to wallahi ranar da ya ga abin da ke tattare da ke na sha'awa ya tafi, to zaki ga wulakanci kuma 10 da 100. Akan samu namijin da shi ma yana auren makale mata. Auren makale mata shine ya gani ba ta yi, ya makale, ya kama kafa da ubanta, ya kama kafa da yayanta, kai hadda kannanta, kai hadda abokananta, kai hadda kaza, kai wasu ma hadda bokaye ake hadawa, har sihiri ana yi wa mata don aure su. Auren makale mata, ya je ya aure ta a dolen dole, ba ta yi, ba ta so. Ina gaya muku wannan saboda a matsayinku na iyaye mata, kada wata uwa ta kuskura ta aurar da yarta ga mijin da ba ta so. Kada ta yi, saboda ba za ta iya yi masa biyayyar da za ta samu shiga aljanna a hannun shi ba, kuma zai ta ganin wulakanci 10 da 100. To shi ma wannan sababi ne, ba a samu dacewa ba, ba a samu daidaito ba a tsakaninsu. Abu na huɗu, akan samu matsalar koyi da uwa. Duk yadda bata ci sa'ar tarbiyyar uwa ta ƙwarai ba, to za ta wannan tarbiyyar da ta ɗauko ta uwarta za a samu reflection, wato abin zai zo ya badu a gidanta. Bari in gaya muku wani abu in ba ku sani ba, galiban mace abin da uwarta ta koya mata shi take a gidan mijinta galiban. Na faɗi wannan ne saboda ku kula, ku ja 'ya'yanku mata kusa da ku, ku koya musu tarbiyya islamiyya ta ƙwarai. In ba ku ja su kuka koya musu tarbiyyar ƙwarai ba, to wannan rashin tarbiyyar hatta mazajen da suka aura za su gaji wannan rashin tarbiyya, kuma za su zo mazajen su ta musu ukuba, su ta musu azaba. Wataƙila ma kina kabari kina kwance. To a nan gurin duk wacce ta gamu da uwa wacce take ba ta da tarbiyya mai kyau, to ba yi da kyau ta yi koyi da uwar, ko da ko uwarta ce, to kada ta yi koyi da ita. Dan an ce kai koyi ne da abin kirki, ba a ce kai koyi da abin banza ba. Me yasa na kawo muku wannan? An kawo mun kuka da yawa, wannan ba wai ji ba ne, na san wannan kes ɗin da yawa. Akwai matan da sun ɗebi tarbiyoyi na iyayensu sun je gidajen mazajensu sun sha wahala.
Idan babanki ya iya haƙura da mahaifiyarki, to karki ɗauka fa baban bebi kuma zai iya haƙura da ke. In babanki ya iya jurewa da mamanki, to karki ɗauka mijinki zai iya jurewa da ke akan hali da ɗabi'ar da kike aikata masa. Da ƙarshe ga aure ya mutu, ki zo ki haɗu da ke da uwar kuna ta jayayya. An kawo mana kuka, uwa ta zo tana ta faɗa da yarta. Ni na kashe miki aure, aikin banza, kin zo kin dame mu, kin kashe aurenki, ni wallahi na gaji sha'aninki. Mama ni ma wallahi ai abin da kika yi mana ne ba mu ji daɗi ba, ai ke kika sa ma ya je min kaza, ba ke kike kaza ba. Malam, ana faɗa tsakanin uwa da ya bayan yar ta kaso aurenta ta dawo. Saboda me? Ta je ta samu, wato ta tafi da tarbiyya mara kyau ta uwar, kuma auren ya dawo, kuma sun zo an yi backfiring, ma'ana abin ya zo wutar ta dawo kan uwar tana ta cinta. Wata ɗaliba take ba da labari cewa ya kamata a yi wa iyaye mata, iyayen mata na aure nasiha. Akwai matan da wallahi ba sa kare mutuncin kansu. Ina faɗin wannan abin a duniya don a ji shi, saboda wallahi ku tsaya ku kare mutuncinku a wajen surukanku. Kawai wai mace wai yau da ta samu yarinya mai ɗan dama dama ta aurar da ita, shikenan ta mai da ita kamfani. Da kin aurar da yarki a hannun mai ɗan maiko maiko da ɗan dama dama, shikenan yarki ta zama gidanta ya zama kamfani. Ki ga mace tsofai tsofai ta tafi gidan surukinta, gidan yarta. Hajiya ina gajiya, ta zo kenan. Hajiya yaushe za ki tafi? Wata 2 zan yi. Me za a tambaye ni yaushe zan tafi? Gidan uwarta, a gidan yarta wata 2. A gyara mun ɗaki a boys quarter, ni wata 2 na gaji da babanki, wallahi wahal da ni yake, na gaji, ni na zo in huta ne. Kuma yanzu ki huta a gidan surukanki. Akwai wacce ta ce uwarta zuwa take yi ɗakinta, falanta, falon mijinta. Wallahi azimu ta zo sai ta cire hijabinta ta kwanta a tirisita, ta ce dafo min taliya da kwai. Tana gaya uwarta, na'am ba laifi a dafo miki taliya da kwai a kawo miki. Idan fa mijin ya dawo, ko ta tashi ta ɗauki hijabin ta mayar, ba za ta yi ba. Yar ta yi mata magana ta ce ai ɗana ne, je ki ce ya bani kaza, je ki ce ya bani kaza. Akwai wadda kuma zuwa take da buhunta, cefane take a gidan, ta ɗebi shinkafa, ta ɗebi taliya, ta shiga kicin ɗin yarinya, ta buɗe firij ɗinta, inda kaji ta ɗauka, inda kaza. Uwarta tana hajiya wallahi zai mun faɗa, ce ta ce uwa ki na ce, wallahi haka take gaya mata, na baki na ba da ke ma kaza kaza da sauransu. Na'am, wanda zai iya cewa eh ai ya kamata ta taimaki uwarta, ya kamata ta taimaki uwarta amma da izinin mijinta. Ana abin da nake so in ce, wasu iyayen suna da zarmewa da rashin wato sanin ya kamata, suna wulaƙanta kansu a hannun mai surukansu. Ga roƙo na masifa, ki ga suruka tana kiran mijin yatta tana roƙonsa, waya ta ba kati. A'udhu billahi hajiya, bai yi ba, bai yi ba. Ana ta abubuwa na zubar da mutunci, wannan wanda bai kamata ba gaskiya. A wannan yana daga cikin matsaloli. To yanzu daga cikin abubuwan da suke damun mazaje a gidajensu shine zan rufe mana matsalolin mata, tunda muna magana ne akan matsalolin ma'aurata, inda kicin da kicin. Daga cikin matsalolin mata akwai wato tsananin kishi, kishi na masifa. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da mace mai zazzafan kishi ba zai ji daɗin zama da ita ba. Kuma ke ma ina gaya miki, idan kina da zazzafan kishi, to wallahi a cikin jin daɗin aurenki 100 kin zubar da 40 ko kin zubar da 50, in na ga dama ma in ce 60 ban yi laifi ba. Zazzafan kishi yana hana morewar aure. Zazzafan kishi yakan sa mace ta bushe ta rame. Zazzafan kishi yakan sa mace mijinta ya ƙara mata kishiya. Wannan kishin shi zai sababar da ya ƙaro miki kishiya. Na'am, na'am, ƙwarai kuwa. Shi yasa in za ku yi kishin, ku yi kishi mu'tadili. Mun yadda ba za ka raba mace da kishi ba, duk macen da take mace ce dole tana da kishi. Nana Aisha ma ta ce ina da kishi, ta ce ana mra'atun ghayur, haka ta ce ni mace ce mai kishi, in ji Aisha. Shadidatul ghaira, Mai kishi mai tsanani. Nana Aisha ita kishinta har da matattu ma take yi. Na'am, Nana Khadija ta rasu, Nana Khadija tana kwance a kabarinta, amma wallahi Nana Aisha tana ba laifi tana buga kishi akan Nana Khadija. Wai ina so ne don ku gane ɗabi'ar ku ce ta kishi, sannan mazajen ku su yi haƙuri da ku akan haka, amma kar ku kishin rashin hankali. Wanda zan yi bayani akan kishi na rashin hankali. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama, muna magana ne akan wato justifying cewa mu tabbatar da dole ne mace ta yi kishi, dan ba daidai ba ne mutum ya zo yana magana ya kore wai mace ba za ta yi kishi kwata kwata ba. A dole za ta yi. Ai wanda ba ta da kishi ba ta zama ma mace cikakkiya ba. A dole ta kishi, ai shine kina mace ki zama mai kishin ai. Nana Aisha wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo an yanka abun yanka dabba. Mutum ne mai son sadaka ƙwarai da gaske. Ya aika can, ya aika can, ya ce a kai can gidan wani, a kai can gidan wance, sai ce a kai can gidan kawar Khadija, a kai can gidan kawar Khadija. Sai kuma aka zo ana a ruwa aka ce Annabi yana yawan ambaton Nana Khadija, kullum Khadija, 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 Khadija. Yace sai Nana Aisha sai take ce da Annabi, wai me ka damu da matar da imra'atun halakat, matar da ta riga ta rasu ta mutu, kana ta abu nan, ba Allah ya canja maka wacce ta fita ba? Ki ji ba, in ji Nana Aisha yake take ga Annabi, ba Allah ya canja maka wacce tafi Khadija ba? Tana nufin ita. Sai annabarin sai ɓace ce, wallahi Allah bai canja mu wacce ta fita ba, wallahi Allah bai canja mu wacce fita ba. Sai da ya rantsuwa sau biyu, sai Nana Aisha ta yi shiru. Wata rana kishin Nana Aisha, Nana Zainab binti Jahsh ta aiko da Annabi abinci a ranar girkin Nana Aisha. Dan aike ya kawo abinci a kasko, a akwashi. Daga ina? Aisha take tambaya, tun da za a shiga ɗakin mijinka ai kana nan kai ne mai kula da ƙofa. Dan aike ya ce daga gurin Aisha. Ta buɗe ta ga menene abinci ne daga gurin Zainab, Zainab binti Jahsh. Abinci ne, abinci ne. Nana Aisha ta sa hannunta ta make wannan akwacin, ta zubar da abincin. Kwanan akwashi ya fashe, abinci ya zube. Kawai sai Annabi ya ce, ha gharat ummukum, ummul mu'minin Aisha ta yi kishi, ta yi kishi. Sai Annabi ya ce to sai an biya kwanan nan, kuma sai an biya abincin nan. Qas'atun bi qas'atin wa saridin bi tharid. Kamar yadda aka fasa kwanan nan sai an biya shi, kuma abincin da aka zubar sai an biya, dan nawa ne. Mu yanzu in mu ne sai dai ki ji mari katsau, wallahi mari zai zuba miki lafiyayye, in baki ci sa'a ba ya biki da gwiwa ya danne, yayi ta duka saboda kin masa ba daidai ba. Wannan sai ke nuna mana manzo Allah yana da siyasar zamantakewa. An yi masa ba daidai ba sallallahu alaihi wasallam, amma sai ya kashe wutar da raha, wanda ya kamata mazan mu su koyi irin wannan raha yayin da mace ran ta yi ɓaci, ta fasa, ta yi bala'i, ta yi kaza, to sai ya zama mai haƙuri ya ga ya zai iya kwantar da zafin kishinta. Na'am, akan iya samun mace kishi ya ɗauke ta ta yi abin da yake bayi da kyau, mummunan kishi kenan. An samu kishi yadda ta zuba wa 'ya'yan kishiyarta shayin bera. An samu kishiyar da ta zuba wa 'ya'yan kishiyarta shinkafar bera ta kashe 'ya'yan. An samu kishiyar da ta shaƙe jaririn kishiyarta. An samu kishiyar da ta ɗauki reza ta yanke gaban mai gidanta saboda ya ce zai ƙara aure, wanda har kotu aka ji ana yin shari'a, yana kwance kuɗin sai ta danna mai reza. Wannan mutumi dai ƙarshen mutuwarsa kenan. An samu kishiyar da ta ɗauki ruwan zafi, tafasasshen ruwa, mai gidanta bai sani ba, ya cire kayansa daga shi sai wando a jikinsa, ta afka masa wannan ruwa, ta ce ba aure za ka yi ba, ka je ka yi auren mu gani, saboda bala'in kishi. An samu kishiyar da wallahi azimu yau shekarar su barkate ba ta yi wa kishiyarta magana, ita ba ta mata magana, ita ma ba ta mata magana. An samu kishiyar da ba su taɓa haɗuwa da kishiyarta ba, haɗuwa ba su taɓa yi ba tun da ya aure ta, ta ce Allah kada ya nuna min in gama taka.
Ya ce ni kuma ina nan ina tare da ita. Haka ake zaman auren, kwana biyu yana ɗakin wannan, kwana biyu yana can. An samu kishiyoyin da 'ya'yansu ba san junansu ba, 'ya'yan kishiya ba san 'ya'yan kishiya ba. Wannan duk misali ne na me? Mummunan kishi, baƙin kishi. Akwai mutumin da ya zo ya faɗi ya mutu. Ashe yana da wata matar a wani gari, saboda zazzafan kishin matan ba san junansu ba, sai da aka zo rabon gado aka yi ta tafka uban rikici. Ita tana murna mijinta ya mutu ya bar abun duniya, ya haɗa kaza ya haɗa kaza. Sai ga wata kishiya can ta bullo, ta ce ta zo ita ma. Aka ce daga ina? Ta ce ni ma matarsa ce. Sai ga 'ya'ya gandan gandan, wasu ma har sun shiga jami'a. Amma wallahi abun mamaki ina gaya miki, ba wacce ta san da wata, saboda mijin ya san zafin kishiyar wannan, wato zafin kishinta wannan, wallahi za su yi faɗa na fitar hankali, shi yasa bai haɗa su ba. Kuma ya zo ya mutu, kuma sun zo sun haɗu a wajen makoki, sannan an zo rabon gado an yi sama an yi ƙasa. An samu kishiyar da mijinta ya ƙara aure sai ta mutu, mutuwa ta yi murus saboda bala'in kishi. Abin da ya faru shine, ce masa ta yi, suna zaune wata rana irin ɗan zama namiji da mata, an shakata ana ɗan hira ta raha da jin daɗi. Sai ta ce ta ga yadda suke jin daɗi daga ita sai shi a ɗaki a gida. Ta ce yanzu fa malam, ta ce yanzu wani ba malam ba, sori, ta ce dan kana ce ai wani malamin ne ko yawwa, ma'ana mijinta take faɗa. Ta ce sai ta ce yanzu fa wata rana sai ka ce wai zaka zo kai man kishiya ka ƙara aure ko? Yanzu zaman nan da muke da kai wai sai ka ce zaka ƙara aure ko? Halin ku irin na maza. Sai ce a haba, ai ni ba abin da zan yi sai abin da Allah ya kaddara. To ba abin da zaka sai abin da Allah ya kaddara. Kawai sai ta ce masa ai ko ni gaskiya ina jin ko duk ranar da yau aka ce min an ɗaura auren ka da wata, to gaskiya ina jin mutuwa zan yi. Ta ce, ya ce mutuwa wance? Ta ce a ai wallahi ƙaunar da nake ma ai ba zan iya taɓa jurewa in ji cewa kana da wata mace ba ni ba. Ya ce to Allah sauƙi. Shekaru an ɗauki lokaci, bawan Allah nan yanayi ya sa ya je ya shiga neman aure. Daman bai ma gaya mata ba saboda ya san halinta. Ya gama neman aurensa tas, ya kai kuɗi ya kai kaya, ya yi hidima duk da ake yi. Ya je aka ɗaura aure, ba ta sani ba. To ranar da asiri zai tonu, ko in ce ranar da za ta fashe, kin ga ai za a zo rabon kwana, ai dole ya tafi wasu kwanakin, ya tafi wani guri ko da yake akwai mazan da ba za ki taɓa ganewa yana da mata ba. Kin san me yake yi? Da rana yake raba mata kwanan. Ke kina nan hatsa hankatsai, kin buɗe baki ya gagayya, ashe da rana yana raba wata kwana. Wallahi kullum zai kwana a gidanki, amma da rana ita kuma kullum zai je wajenta. Zai fita da sassafe kamar ofis ya tafi, wallahi ba ofis ya tafi ba, gogon ya tafi can, a can zai je ya bata kwananta. Ke ya baki dare, ita kullum tana rana, ba zai dawo miki ba sai dare can. Za ki ɗan yi ki magana ce bai taso daga wurin aiki ba, ai kaza kaza, yana can ɗakin amaryarsa malama. Haka ake yi, haka ake yi. To wannan shi watakila bai yi tunanin faruwar haka ɗin ba, sai ya zo ya kama to yana ɗan mata irin ɗan wa'azi da rarrashi, wai kun san haka ake ɗan wa'azi da ɗan rarrashi. To wance kin san al'amari na rayuwa sai haƙuri, haka kawai bata san zance ba, sai haƙuri. Ta ce mutuwa aka yi? Ya ce a ba wanda ya mutu. Ya ce al'amari ne na rayuwa dai sai an kai zuciya nesa. Ta ce wai meye wannan magana da kike mun ban gane ba. Eh wallahi abubuwa ne ga sunan dai, kin san dole mu zama masu haƙuri, kuma dole ne mutum rayuwa ya zama mai ɗaukan ƙaddara, ya rinka ta yadda. Ta ce wai wani abu ne ya faru dan Allah, me ya same ka ne? Yayi ta kewaye ya rasa ya zai gaya mata yayi aure, kuma gashi dare yayi dole ya tafi can. Ƙaƙa sara ƙaƙa yayi shahada. Bayan ya gama shimfiɗar wa'azinsa bata gane ba, sai ya ce to abu ne da Allah ya riga ya kaddaro, dole in yi miki bayani. Ta ce asara aka yi ne?
Ya ce wasa aka yi ba, ƙaruwa aka samu. Ya ce ta ce ƙaruwa, to masha Allah, promotion da aka samu a wajen aiki ko me? Bata gane ba saboda ba ta tsammani. Sai ce wallahi kin samu abokiya ne, yar uwa da za ta taimaka min. Ta ce abokiya? Kamar ya abokiya? Kawa kai mun ko me? Ta ce a'a, kishiya ne, aure ne. Ta ce aure kai? Kin ga da ta yi wannan, ta yi ajiyar zuciya, tana gindin kujera sai ta mutu. Wallahi mutuwa ta yi murus. Ya ce wance, yana ta girgiza ta, wance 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 ta tafi. Tantanin an tafi barzaku, za a je a gamu da wala kiri munkarin wani kirun. To wai shine wai ake tambaya wai wa ya kashe ta, ita ta kashe kanta ko mijinta ya kashe ta? Ku ji tsoron Allah. Ita ta kashe kanta ko shi ya kashe ta? To ku je ku ba wa kanku fatawa ku amsa. Ku daina zazzafan kishi ya ku iyayena mata. Akwai matar da zaki ga haka kawai, haka kawai za ta rinka bugun ciki. Akwai 'yan bugun ciki, an ga yana yawan wanka yana fita, ko dai wani wurin kake zuwa, ko da yake bai fiye faruwa ga ɗaliban matan ɗalibai da suke karatu a ƙasashen waje ba, bai fiye faruwa ba. Yawa ku a'a, ku dakata dai, ku taku sai kun koma gida yi. Yawa ai duk wacce ta koma gida ta shirya daman cewa insha Allah ta'ala za ta samu baƙuwa ko baƙi ma. Allah kiyaye. To Allah kiyaye, Allah kiyaye. Irin wannan abubuwa suna faruwa, akan samu rashin jituwa da rashin jin daɗin zamantakewa a tsakanin ma'aurata. Ya ku iyayena mata, ku ji tsoron Allah, ku daina zazzafin kishi. Aure Allah ne ya halattawa namiji ya ƙara aure. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Haka Qur'ani ya ce, fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. Ku auri abin da ya muku daɗi kuke so na mata biyu, uku, huɗu. Haka Qur'ani ya ce. Ki daina yaƙar mijinki saboda ya ƙara aure ko zai ƙara aure. Amma na yadda ki yaƙe shi ya yi miki adalci, kuma na yadda ki yaƙi ki kwaci ‘yancinki, ki kwaci ‘yancinki a wajen kishiyarki, ki kwaci ‘yancinki a wajen mijinki, ba laifi ba ne. Amma ki yaƙi mijinki ki ce sai kin hana shi ya aure, baki da dalili a shari'a. Abu na gaba shine, yana daga cikin abubuwa waɗanda suke suna da muhimmanci idan ana so a magance wannan, namiji ya zama mai adalci a gidansa. Matarsa ta maka shaida cewa tana da garantin ta kwana ta tashi ba za ka taba zaluntar ta ba. Yanzu wata ta gaya mijin ta ce wallahi ko mata 100 za ka aura, in dai kai din ne, in dai ba canja ka aka yi ba, in dai ba canja ka yi ba, marhaban, wallahi bakin kishiya nake ba, na san halinka, na tabbatar ba za ka mun rashin adalci ba. Akwai wanda ta gaya mijinta haka saboda ta yadda da shi. Amma akwai namijin da canjawa yake, ribibi da rawar jiki na amarci, sai ki ga ya canja, ya shiga wani yanayi marar daɗi. Ko jiya wata ta kira ni tana kuka, tana cewa tun da mijinta ya aure ta kasa gane shi wallahi. Ta ce wallahi malam, duk da ya dawo faɗa, ya mun faɗa, ya ta neman laifina kawai dan ya ce wacce ta fi ni kirki, in na yi baya ganin na yi. Ta ce ina da 'ya'ya, ya za a yi haɗa da wacce ba ta da 'ya'ya? Ya ta zagi na in yaro na yana kuka, ya ta cin mutunci na in na yi kaza, ya ta kaza. In ya zo ya samu kuskure ɗaya, minti ɗaya ban gama abinci ba, yara sun dawo ba su je islamiyya ba, a'a na shirya su ban gama shirya su ba, na makara ban masa abinci ba, zagi, cin mutunci, sai ce shi wallahi tallahi daman bai san daɗin aure ba sai da ya ƙara sabon aure. Akwai mazajen da suna gaya wa matansu irin waɗannan maganganu, wato na rashin jin daɗi da sauransu. Sannan ya ku yan uwana, iyayena mata, ana samun wato ƙarancin ɗa'a tsakanin mazaje, ba na sunan shi mazaje da kuma mataye. Ku sani wajibi ne mace ta bi mijinta. Mazajen ku kamar iyayenku ne. Wannan muna magana ne akan addini, ba muna magana akan rayuwa ta boko, rayuwa ta turanci ba. In da ku iya tunawa, ni dai a iya tunani na tun muna yara, wallahi mukan ga iyayenmu mata daidai da ruwa in za a kawo na alwala wa iyayenmu maza, wallahi akwai butar su ta daban, ba wanda yake taɓa butar baba. Kuma wallahi sai an durƙusa ake bashi ruwan alwala.
Idan aka kawo masa cokali sai an durƙusa a bashi. Ba cewa na yi a yi durƙusan ba, ba shi nake magana ba. Ina so a gane irin ladabin iyayenmu na da ga mazajensu. Kuma wallahi da za ki ga miji, wato za ki ga mace mijinta kamar ubanta yake, saboda biyayya, saboda da'a, ba ta bakanta masa, ba ta shiga cikin abubuwa na ɓacin rai da za ta jefa cikin damuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nisa'i man idza nazarta ilaiha asarratka. Mafi alheri daga cikin iyaye mata ita ce matar da kana kallanta za ka yi farin ciki. Idza nazarta ilaiha asarratka, da ka haɗa ido da ita sai ta maka murmushi na ƙauna da jin daɗi, sai ka ji daɗi a ranka. Mata ƙwarai kullum so take yi ta ɓoye ɓacin ranta, ta nuna jin daɗinta da walwala ko da tana cikin damuwa ga mijinta don shi ya ji daɗi. Wa idza amartaha ata'atka, matar ƙwarai ita ce matar da idan ka yi mata umarni tana bin umarninka. Duk matar da mijinta zai ce bari ba ta bari, ta wannan ba matar ƙwarai ba ne, in ji annabi. Duk matar da mijinta zai ce mata yi ta ƙi ta yi, to wannan matar ba matar ƙwarai ba ce ba. Dan ya ce wa idza amartaha ata'atka, idan ka bata umarni za ta yi maka da'a. Kenan ku sani wajibi ne akan ku bi mazajen ku, ku yi musu da'a matuƙar ba sun umarce ku da sabon Allah ba. Fandarewa annushuz bai da kyau. Wa idza ghibta anha hafizatka an nafsiha wa malik. Idan ka tafi ka batta, to za ta kiyaye kanta, mutuncin kanta gare ka, ba za ta yi alaka da wani namiji ba. Haka kuma za ta kiyaye maka dukiyarka, arzikinka da yake gida na 'ya'ya da dukiya. Matar kirki tana kiyaye wa mijinta. Wannan shine zama na ƙwarai, shine zama na mutunci, shine zama na kima. To amma zamani ya zo mata suna fanɗarewa mazajensu. Sayyidina Umar ya gaya manzo Allah sassan lokacin da aka yi hijira aka koma Madina, ya ce ya Rasulullah, lokacin da muke Makka mun fi ƙarfin matanmu, amma yanzu mun dawo Madina matanmu sun fi ƙarfinmu. Ku ji wannan zancen fa tun a da. Lokacin da muke Makka, a lokacin da ake cikin talauci, lokacin da ake cikin rashi, lokacin da ake cikin buƙata, ana cikin tsoro, matan sun fi da'a. Yanzu an zo Madina an kafa daula islamiyya, an samu wadata, an samu ganima, an samu kaza, mata sun zo sun fanɗare wa me wa mazajensu, sai abin da ba a rasa ba. Wannan tun a zamanin annabi kenan sai dan Umar yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan ne abin da yake faruwa. Ku yanzu matan ɗalibai kuna gida kuna tare da mazajen ku da lami lafiya, amma yanzu kun shigo birni kuma kun zama matan masarawa, kun zama masarai ko masarori. Na'am, kuma ba wai ku kaɗai ba ne, duk yawanci galiban za ku ga ƙasashen da ake ɗaukan mata akan tafi da su aje, to sai ku ga sun canja. Damuwar mu shine mu fa a Najeriya, mu a gida, duk wata mace matar ɗaliba idan ta taho, mu a tsammanin da muke yi za a samu malami, za a samu malama. Wallahi a tsammanin mu kenan. Kuma duk mutumin da ya bar yarsa ta taho wata ƙasa ta biyo mijinta, ha, to yana tsammanin abin da mijin nan nata ya zo nema, yarsa ma za ta nema. Ni na san da yawa daga cikin iyayen ku, akwai na san waɗanda iyayensu na sani, burinsu mijin yarsu yana karatu a ƙasa, yarsu ma tana karatu a ƙasa kaza. Amma the reverse is the case. Yau al'amari ya canja, sai kaɗan daga cikin matan ne suka yadda su je su yi karatu, amma wasu ba sa jin a ransu akwai mas'uliya, wani nauyi idan kin koma gida ana bin ki bashi na da'awa. Yanzu ki zo ki zauna a wannan ƙasa ta ilimi, ƙasar karatu, ƙasar wayewa, ƙasar arziki, ƙasar rufin asiri, ƙasar kwanciyar hankali, ƙasar da baki jin rugugugugugugugu, ƙasar da baki jin an saciwa ne, ƙasar da ba wani zai zo kwankwasa mu ƙofa da daddare zai muku sata, ƙasar da ba kaza. Amma mace ta zo ta zauna ta miƙe kafarta, ba ta da aiki sai bacci da chatin. Wallahi Idan na tara ku a nan kuka zo ban gaya muku wannan ciwon da yake damu ba, ana gaya mana a Najeriya wasu daga cikin matan ɗalibai ba su yi amfani da damar da suka samu ba. Muna jin ciwon wannan ƙwarai da gaske. Kuma wallahi ku yi ƙoƙari ku samu ku gyara tun lokacin kuka bai zo muku ba. Ba daidai ba ne. Na'am, na san halin mata daidai gwargwado a irin wannan yanayi. Na zauna a Madina, na zauna da matata, na sani. Na san irin challenges ɗin da mata, abubuwan da mata suke yi. Su ƙi su yi karatu, su ƙi su mai da hankalinsu akan neman ilimi. Wata tana jami'ar ma, amma ba ta jin cewa tana jami'a, ba za ta yi ƙoƙari ta ci jarabawa mai kyau ba, ba za ta yi ƙoƙari ta yi kaza ta yi kaza ba, tana tarawa kanta damuwa. Bari in gaya miki, wallahi idan baki tsaya kika yi karatu kika daga darajar ki a nan ba, kina komawa zai je nemo mai ilimi ya kawo miki ta kaɗa miki kai. Kin ji na miki rantsuwa, wannan shine abin da zai faru. Duk matar da ta bari ta samu wannan damar bata ci moriyar ƙasar nan ba, baki samu kika yi ilimi kika yi karatu ke ma kika dare da mutuncinki ba, wallahi tallahi idan ya koma yana dira zai je tarar da wata mai digiri ta ce daman jiran ka nake yi. Yanzu akwai mata masu master digiri ba miji, kai masu doctor digiri wallahi ba miji, wallahi. To tunda kin zo kin zauna a nan baki karatun ba, zai je ya auro wata yar boko ta zo tana turanci ɗaya biyu uku tana jefar miki da bawon rake a gabanki. Kwarai kuwa, kuma dole ki ɗauki kaskanci. Ke yanzu ba gashi kin samu dama ba kin bari, ba ki da aiki sai dai ki ci ki ƙoshi, ki ci mai kyau ki sha mai kyau, ki yi ta jus ɗin ayaba da tufa, kina markaɗe su kina ci kina haɓaka, sai ka ce kazar gidan gona, amma babu ilimi a ƙwaƙwalwarki. Wannan asara ne. Ina fatan iyayena mata ku yi ƙoƙari ku gyara wannan abun kada damuwa ta same ku. Saboda me? Ni na sani kuma ina da ilimi, na san ɗalibai da yawa da suka zo suka yi karatu a ƙasashe na duniya da matansu suka dawo, matan ba su yi karatu ba, kuma matan da aka mai da su suka ɗauki kaskanci. Dan in ya je ba zai auri jahila ba, mai ilimi zai ɗauka. Kuma in kika kuskura kishiyar ki tafi ki ilimi, kishiyar ki tafi ki karatu, to kaskanci a gida ya tabbata gare ki. In 'ya'ya 100 kika tara, ya juju ma juju karewa kika tara a gidan, wallahi sai kin gaskanci saboda baki da ilimi. Wannan yana faruwa ba ɗaya ba ba biyu ba. Kenan fanɗarewa namiji ko miji ya ba da umarni ya ce a yi a ce ba za a yi ba, wannan ba daidai ba ne. Kuma yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci a rayuwar aure, mace ta gane muqawwimat, abubuwan da za ta ƙara wa kanta daraja a gidan miji su ne kamar haka. Na farko, ilimi. Duk matar da suke so ta kima idan mijinta ta kula da ilimi. Ilimin nan guda biyu, ko na addini ko na zamani, ko na addini ko na zamani, ko kuma duka biyu gaba ɗaya. Duk wacce ta samu dama a gidan mijinta ta yi ɗaya daga cikin karatukan nan, to ta yi maza ta zuba ruwa a ƙasa ta gode wa Allah. Kuma kin ga wannan 'ya'yan da kike tarawa hajiya, karatun yana da amfani gare ki. Maza yawanci abin da bincike tabbatar su suke mutuwa su bar matan. Ki lura, yawanci an fi samun zawarawa mata da mazajen su suka mutu suka bar musu nauyi da wahala. Kafin ki samu mijin da matarsa ta musu ta bar masa 'ya'ya, to sai kin samu matan da mazajen suka mutu suka bar musu 'ya'ya barkace, sai kin samu 80 a cikin 100. Idan mijin nan ya zo ya faɗi ya mutu miki, ya tara miki 'ya'ya 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, ba ki da takarda, ba ki karatu ba. Mijin da za ki aura, wato ba kowane miji ne zai zo auri macen da take da 'ya'ya 5, 6 ba wallahi. Ina gaya miki. Ko kwanan nan akwai matar da ta kira ni a waya daga wata jiha ne a Najeriya, ta kira ni tana min fatawa cewa alhamdulillah Allah ya mata duk abin da ya mata daidai gwargwado na mata. Ta ce wani ya shigo yana neman ta, bai binciki 'ya'yanta nawa ba, zance a kirinkinta da rawan kanta da maganganu irin na mata da surutu, ta ga ta samu bazawari. Ya ɓau ta buɗe baki ta ce ai 'ya'yana 5. Ya ce 5? Ya ce yanzu dama 'ya'yanki 5 hajiya? Ta ce kamar yaya? Sai ta ce eh 5. Ta shida ma gidan da na fito abin da na aure ta shida. Ta ce tun da ya tafi bai sake dawa ba. Ta bi shi, ta bi shi, ta bi shi, ta bi shi. Ya ce wallahi ba zai iya auren matar da ta aure ɗa 5 ba, ba zai iya ba. Wallahi shine abin da yake faruwa. Kuma ku bincika ku gani.
To miji zai iya faɗuwa ya tafi ya barka. In kana da yar takardar nan kayi karatu, sai ka kaɗe mata ƙura, ka je ka nema a firamaren unguwar, ka nemi koyarwa, aka ɗan karɓi 25,000 ɗinka ko 30 kafin bazauri ya zo maka. Ko alal akalli ma in baka yi aure ba, da kuɗin albashin nan ai ka riƙe 'ya'yan da aka bar maka marayu. Amma mata suna wulaƙanta, suna tozarta idan mazajensu suka mutu, suka tafi suka bar su. Babu ubanki ya mutu, uwarki ta mutu, sai wani yayanki shi kuma talauci ya kusa kashe shi, shi ma ji yake da kansa. Ya za a yi riƙe miki yayanki? Dangin mijinki kuma ba za su riƙe miki yayanki ba, in sun riƙe su ma a wulakance. To idan mace Allah ya sa tana da ilimi, ta yi karatu daidai gwargwado, ta yi ilimi, kin ga ko mijin ne ya faɗi ya mutu, ai ta ɗan ɗauki takardarta, ta ɗan samu wani abin da za ta jalabta, ta rinka ɗaukan albashi, ta rufa wa kanta asiri, ta rufa wa 'ya'yanta asiri. Shi yasa nake kwaɗaita muku ku yi ilimi, ku yi karatu. Kuma duk mijin da ya san me yake yi, to zai taimaki matarsa ta yi ilimi saboda canjin rayuwa. Saboda me? Canji na rayuwa, canjin yanayi. Yanzu misalin miji yana iya ritaya daga aiki, dan abin da yake samu ya lalace. Wala Allah kina da yar takarda, zai iya nema miki aiki a wata yar firamare kusa da ku, ko wani guri da ake abin nan makarantar mata kusa da ku. Sai ki je kina aiki, kina ɗaukan albashi daga safiya zuwa 12 kin dawo, kina ɗan karɓan 40,000 ɗinki ko 50 makaranta ne mai kyau. Allah kalli kin rufe asiri. Shi ko mai gida yana ce yana kwance ya yi ritaya, takardar bata miki amfani ba? Ta yi amfani. So daga yau duk wata ɗaliba, ko in ce duk wata matar ɗalibi da ta san tana zaune a garin nan tana kwanciya ta tashi kurin ba zuwa makaranta, wallahi ina tausaya miki, kuma wallahi sai kin yi da na sani. Kula da wannan. Daga cikin musibin da suke damun iyaye mata a yau shine wannan, a ina masifar waya, harka ta waya, wannan waya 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 ɗin nan, ba ma matan kaɗai ba, har da maza. Zan zo kan mazan, amma ina magana ne da iyayena mata. Ku ji tsoron Allah ya ku iyayena mata, ya ma'asharan nisa, ku ji tsoron Allah akan harkar wannan waya din. Da wannan wayar in baki yi da gaske ba, wallahi sai ta kai ki jahannama. Wannan wayar da ke gani. Me yasa na faɗi wannan? Bincike ya tabbatar da cewa yawa yawan mata yanzu sun fi mai da hankalinsu akan wayoyinsu sama da mazajensu. Kina kulawa da wayarki sama da mijinki. Kuma an zo aure ibada ne wallahi. Bin miji, ki ji da babban baki da wasali. Bin miji ibada ne, da bin miji zaki samu aljanna, kuma da fandarewa miji zaki shiga wuta. Ya kamata ki san da wannan. Karki yaudari kanki, karki bata kanki lokaci. Kamar yadda shi ma in ya tozartar da hakkinki zai shiga wuta, to ke ma idan kika tozartar da hakkin mijinki za ki shiga wuta. Wannan ko shakka babu. Ya kamata ku san da wannan. Me yake faruwa? Waya ta hana ku yin sallar nafila, waya ta hana ku ainihin kwanciya da wuri. Mace ta kwanta ta yi ta chatting, matar aure, ƙarfe 3, ƙarfe 4, da aljanu kike chatting? Da suwa kike chatting? Kina da yarinya za ta fita makaranta ƙarfe 7, kina da mai gidanki yana fita makaranta bayan asuba. Amma tunda baki kwanta da wuri ba, ba za ki tashi da wuri ba. Bahaushe ya ce duk wanda ya kwanta da wuri zai tashi da wuri, duk wanda ya tafiya da sammako zai isa da wuri. To abin da ke faruwa shine mata su kashe lokacinsu, su kashe darensu, sai ƙarshen dare su tashi. Ki ga mace ba ta tashi asuba sai an watsa mata ruwa. Matar aure, a billah, wanda ke ya kamata ki tashi mijinki, amma shi zai tashe ki, kuma kuna rikici akan sallah asuba, kina ma faɗa da shi. Da kuma a gida ba haka kike ba, da kafin a kawo ki nan kullum waya, ki masa kuka na ƙarya, ki masa kukan gaskiya. Yayanki ya bugo, babanki ma ya bugo, har ƙawaye ma suna bugowa, wance kan yaushe za ta tafi ne? Ai ba a samu biza ba. Ba irin lovayin da baki ba kafin ki zo. Amma yanzu kin shigo gari, kafar ki ta miƙe, Allah ma saba masa kike. Ana ta shiga group na ƙawaye na mata, ba karatun Qur'ani, babu salatin annabi, babu zikiri, ballantana kula da tarbiyyar yara. Kuma wayar ta cuci tarbiyyar yara, ta hana kiki concentrating akan karatun yayanki. Yaranki su je makaranta su dawo, an ba su homework, an ba su aiki, ba za ki iya zama ki koya musu ba. Amma wannan wayar kina iya yin awa 5 a kanta. Tilka idan qismatun diza. Yanzu kin zo ana rikici da ke, fandara kenan.
Baki zama man idza amartaha ata'atka ba. Wata Allah annabi take kuka take tana zubar da hawaye kafin a kawo ta, amma an kawo ta yanzu ta zo ta zama karfan kafa. Mun sani akwai ɗaliban da suka gaji da matan, suka tattara musu, suka yi musu biza dole dole. Wata ma bata san an mata biza ba, wallahi sai dai aka ce biza ta fito ko aka ce an yankan mata tiket. Ya za a yi ganin gida zaki? Ta ɗauka ganin gidan ne, ashe zaman gida za ta. Tuntuni ya kama mata gidan haya 73,500 a shekara. Ya tattare ki da ke da 'ya'yanki, ya je zube ki, ya sai miki ɗan buhun shinkafa da buhun garin kwaki, ya ce gashi nan aje a riƙe da haƙuri. Kafin ya dawo sai ki ji an ɗaura masa aure a waccar unguwar. Ashe tuntunin an karɓi fasfot ɗin ita yarinya, an kai biza Abuja, tuntunin biza ma ta fito, ana ɗaurin aure sai dai ki ji mai gidanki ya taho da amarya. Ke kuma fa kina can za ki girbi abin da kika shuka. Karki yadda ki kai kanki wannan yanayi. Kuma wallahi a wannan yanayi, musamman rayuwarmu yanzu a Najeriya, mace ta zauna ba miji a kusa da ita, ai abin sai dai addu'a. Ai mai bara ma watakila sai ta fita gata, dan ita tana iya fita kullum ta samu wani ta je bara. So da yawa akwai matan da suna cikin ni'ima suke bakanta wa kansu ko suke jefa wa kansu cikin bakin ciki da bacin rai. Kuma zai iya yiwa haka din ta same ki saboda me amfanin ka zo ka ajiye mace ba ta kula da sallah, ba za ta je makaranta ba, ba ta kula da tarbiyyar 'ya'ya, ba ta kaza, ba ta kaza. Sannan akwai matsala ta ƙawaye. Duka wannan abun ina gaya muku, ni ina da ilimi a kai, dan ni ma na zauna da iyalina a wata ƙasa ba Najeriya ba a matsayina na ɗalibi. So na san halin matan ɗalibai. Yawwa, ina sanatar ku saurari jawabina. Kulla alaka da ƙawaye, kullun shawarinki ƙawa ita za ta baki shawara. Mijin da ya ɗauko ki ya kawo ki bai da kima idanki, kuma wata ce take baki umarni, shawarar wata kike karɓa. Kin fi mai da hankali akan sha'aninta, amma mijinki ba zai baki shawara ba. Wai a zo ana rikici da mace wai akan sa niƙabi wai a garin nan, wanda fa da fa ta fito fa kirif ta fito da safa, saboda za ta zo ƙasar musulmi ai, da safa da niƙabi da wane ne da wane ne. Amma yanzu ana rikici da tunda ta ci ta ƙoshi ta yi ja, bari ta fitar da ni'imar Allah kowa ya gani arha a duniya. Ba za ta sa niƙabi ba, wata hijabin kirki ma ba lallai ta iya sawa ba. It is very unfortunate. Bai yi ba, kuskure ne. Saka hijabi, saka niƙabi, rufe jiki, wannan umarni ne na Allah. Kuma kuskure ne mutum ya ce zai koyi da ɗabi'un wasu, ba ɗabi'ar da aka gina ka da tarbiyya ta islamiyya da aka ɗora ka akai ba. Wannan ina fatan iyayena mata a duk faɗin duniya inda suke ciki, bai kamata su rinka rikici da mazajensu akan sutura yayin da za su fita waje ba. Yanzu akwai mijin da yake gaya mun wata rana, ya zo yana mun fatawa, ya ce shi kullum abin da yake damunsa matarsa in sun zo za su fita unguwa, in ta tashi za ta ɗebi minti kusan 30 da wani abu a gindin madubi, ana goge-goge, ana makale-makale, ana shafe-shafe. Sannan sai sun yi rikici da ita. Wani lokacin ta rena mai hankali, gyale za ta ɗauko, ta yafa gyale ta shiga gaban mota, ya ce a shi bai yadda ba. In ta je ɗauko hijabin sai ta je ta ɗauko gajere ɗan ƙirit da ita da shi. Suna ta saɓani akan suturar da za ta sa ta rufe jikinta, ba ta iya sawa. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Allah cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafurur rahima. Wannan a gaya wa mata, ya kai manzon Allah ka gaya wa matanka da 'ya'yanka mata da matan muminai su saka hijabinsu su yi ƙasa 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 da shi. Wannan shi yafi dacewa a gane su, ba za a cutar da su ba. Idan an gane ku da sutura ta musulunci ba za a cutar da ku ba. Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. So wajibi ne duk inda mace musulma take, musulunci ya reflecting a jikinta.
Ya reflecting a mu'amalarta, ya reflecting a ɗakin mijinta, ya reflecting a wajen mu'amalarta da ƙawayenta. Ba daidai ba ne ya zama ƙawarki ta fi daraja a idonki sama da mai gidanki. Ba daidai ba ne a zo a haɗa kai akan al'ism wal udwan, haɗuwar kai akan menene, wato saban Allah da wuce gona da iri. Yanzu akan samu matan da suke haɗa kai da junan saboda da gulmace-gulmace. Ya za a yi a ce kin zo kina baƙuwa, kina garin da ba naku ba, ƙasar da ba taku ba, mai gidanki ma shi ma ɗan alfarma ne. Duk ɗalibin da yake zaune a wata ƙasa wallahi alfarma yake ci. Yaya mutum zai zo ya jawo wa kansa wata fitina, gulma? An kulla can, matar wance ta haɗa wance da wance, ta kulla wutar wance, wance ta zuga matar wane kaza, ana ta gulmace gulmace, ko an haɗa an je an zagi wance a gidan wance, wance ta haihu an je cin taliya an je an zagi wance, wance ta haihu an je an yi kaza an yi kaza da sauransu. Hadha haramun, wannan haram ne. Kuma duk wacce ta ga ta yi alaƙa da wata ƙawa, ƙawar da take za ta ja ta zuwa ga hanyar halaka, wallahi azimu ta yi ƙoƙari ta rabu da ita. Ba daidai ba ne. Ku bi mazajenku, ku yi musu da'a. Yanzu a nan mutum yana nan yana ƙasar da ba tasa ba, ya zo yi wai mijinsa yana kuka da shi akan fandara, ga reni, reni ya zo ya shiga. Kuma wajibinki da aka kawo ki dan shi baki ba, kin tara 'ya'ya ko kina tara 'ya'ya amma ba kya iya tarbiyya. Me ya amfanin mace ba ta iya tarbiyyar 'ya'yanta? Ba za ki iya zaunar da 'ya'yanki koya musu karatu ba, kuma ba za ki taimaki 'ya'yanki akan su ilimi ba, sai dai ki rinka betrayin mijinki, kina sare gwiwarsa, kina hana mijinki biyan buƙata sa ta ainihin wato tarbiyyar 'ya'yansa. Ba ki da aiki kawai sai bacci, sai son yawo, sai chatin da waya, sai kaza sai kaza. A'a, wallahi ba daidai ba ne. Kuma da ƙarshe abin da nake rufewa, ina jaddada muku, ana fa bin ku bashi. Ku sani duk wacce ta koma gida Najeriya ta sani ana tsammanin ta zo da wani ilimi. Yawwa, in a ƙauye kike, dan Allah ki yi karatun da in kin koma za ki buɗe makaranta. Mai gidanki ya buɗe makaranta, ke ma kin buɗe. Ko zuwa ya ƙara miki kishiya, kin ga kina da abin da kika ɗan dogara da shi. Amma dinkin ɗin yayi yawa, ga rashin ilimi, ga ƙarin kishiya, ai wahala za ta miki yawa. Ba daidai ba ne, asarar lokaci ne mutum ya zo ya ɓata lokacinsa a wurin da yake akwai ni'ima da alheri. Ku kula da wannan, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ku kula da zumunci a tsakaninku, dan akwai waɗanda su kuma ba su da zumunci, akwai masu girman kai, akwai masu nuna isa, ba ta alaka da kowa. Ita kuma wataƙila ɗabi'ar mijinta ne haka, wataƙila kuma ɗabi'ar ta ce haka. Akwai lokacin da za ki iya buƙatar wata yi, za ki iya haihuwa, sabuwa ce ke budurwa aka kawo ki, kin haihu, baki iya yankan cibi ba, baki iya kula da yaro ba, riƙe yaro ma, kan yaro ma baki iya riƙewa ba, dole ki buƙaci ƙawarki ta zo ta taimake ki. Larurar rayuwa takan iya kama ki, ba wanda za ki iya, in mijin ya gana miki azaba, ba wanda za ki je ki nemi shawararta. So saboda baki da alaka da kowa. So ina fata iyaye na mata, dan Allah mu kula da abubuwan da za su tsare darajar mu, su tsare kimar mu, su tsare mana addinin mu. Kuma mu yi koyi da matan sahabbai, mu yi koyi da matan annabawa, mu zama matan ƙwarai masu ɗabi'a ta ƙwarai. Kuma ina muku addu'a, 'ya'yanku da kuke ta haifa, Allah sa musu albarka, Allah ya ba su ilimi mai inganci, kuma Allah ya sa 'ya'yanku kada su ɗebi tarbiyya irin tarbiyya mara kyau. Duk wacce ta bari 'yarta, a saurara, duk wacce ta bari 'yarta ko ɗanta ya ɗauki wata tarbiyya ta wata ƙasa mara kyau ya je gida, to yaron nan zai sha wahala kuma zai iya rayuwa da sauran yara ba. Mun sani ‘ya'yanmu mu Hausawa Fulani, in muka je ƙasashen Larabawa, wani lokacin sai ‘ya'yan su ɗebo tarbiyya irin ta ‘ya'yan Larabawa. Ku ajiye tarbiyyar ku, ku je ku ɗauki tarbiyyar wasu ‘ya'yan Larabawa da ba su da addini. Dan ba kowane Balarabe ne yake da addini ba. Da yawa wallahi tsarin tarbiyyar mu ma yafi nasu. Saboda za ka iya ganin yaro a nan, za ka iya ganin yaro ya zo zagi ubansa a fili, ya zagi ubansa.
Ni ɗin nan da kunne na na ji wata rana a Madina ma, a masallacin Annabi a Madina, na ji wani yaro, ina karatu a gefe haka, uban shi ya zo da yaron shi yana zaune a masallaci ana jiran lokacin sallah, suna hira da yaro. Kawai sai na ji yaron yana ce ubansa, "Kazzab anta, wallahi kazzab anta, kazzab." Yana cewa ƙarya kake, ƙarya kake. Sai na ji uban yana cewa, "Wallahi yabni, wallahi yabni, wallahi, wallahi." Dan yana cewa, "Kazzab, kazzab, makaryaci ne kai, makaryaci ne." Shi kuma yana cewa, "Wallahi, wallahi." Kin ga mu in ni ne, sai in dai mu ne, to sai dai ya ji uban mari a fuskarsa, ɗibansa zai yi da gaske bil haƙƙi da gaskiya a ce ya zage shi. To kamar yanzu zaki ga yaran wani lokacin suna da fandara, ba sa bin iyayensu, ko ki ga yaro baya iya jin maganan ubansa, ko baya abanan, ko shagwaba yara. Kama akwai masu tarbiyya ta shagwaba yara, yaro yana barna ana gani ba za a hana shi ba. Kar ku yadda idan kuka bar 'ya'yanku suka koyi wannan daga shiga firamare tukunna, duka kawai a Najeriya sai sun yi seti wallahi. Kina kai ɗanki makarantar firamare, ko ta private ko ta gwamnati, in ya je da wata shagwaba, in wani ya mangare shi zai ɗau seti a can. Yawwa, so gwanda ma ki fara mangaransa a nan, ki ɗaukan masa seti a nan kafin wani ya je miki setin ɗanki. Fata na Allah Ubangiji ya sa muku albarka a rayuwarku, ya sa muku albarka a rayuwar mazajenku, ya kuma sa a yi a gama lafiya. Masu larurori Allah ya yi musu, sannan waɗanda kuma suke cikin karatu Allah ya taimake su, wanda ba su shiga makaranta ba Allah ya ba su ikon shiga makaranta. Duk matar da mijinta ya kawo ta bai buɗe mata ƙofar ta je ta karatu ba, to ta lallaɓa shi ya ba ta dama ta je ta shiga jami'an nan ta karatu kamar yadda yake zuwa. A yi ta haƙuri da juna, ki samu ilimi ya samu ilimi, don kowanne daga cikinmu ana da buƙatar ya samu ilimi. Abin da na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda na yi na kuskure ko tuntuɓan harshe ina neman Allah ya yafe mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa malam fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Dan abin da zan ƙara akan abin da malam ya faɗa, musamman abin da ya shafi harkar tarbiyya da kuma abin da ya shafi harkar karatu ɗin nan, kamar yadda malam ya bayani, wa'insu kamar yadda muke ji sukan ce wai su akaramakallahu, sukan ce wai su ba su suka zo karatu ba, rakiya suka yi. To kaga wannan mu ce muku kaburat kalimatan takhruju min afwahikunna, wannan kalma ce da ta munana mutum ya ce wai shi rakiya yayyo ba karatu ya zo yi ba. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda da shi, wani daga cikin mutane ya gan shi yana yawon bin gidajen manyan sahabbai ɗaukan karatu. Kamar yadda muka sani, an faɗi Abdullahi dan Abbas, an tambaye shi ya aka yi ya tara ilimi, ice bilisanin sa'ulin wa qalbin aqulin wa badanin ghairi malul. Ice saboda ina da tambayar abin da ban sani ba, sannan kuma in an karanta ina kiyayewa, sannan jikina baya ƙosawa gurin neman ilimi. To abin da aka sani, shi Abdullahi dan Abbas sai wani yake ce masa, ta yaya kake walar da kanka ka je ƙura ta buɗe ka gurin abin nan, gurin neman ilimi? Shine yake cewa baka san sanda za a buƙace ka ba, ma'ana akwai lokacin da za a buƙace ki a gurin da baki tsammata ba. Yanzu akwai wata 'yar yayata, kamar yadda malam yake bayanin a kula a yi karatu a yi shauransu, ba ta yi karatu ba, amma akwai ɗaya daga cikin malaman mu iyaye da take zuwa gurin su karatu. Yanzu sai suka zamto idan malamin baya nan su ake turawa su wakilce shi. Da dama takan yi mun waya ta ce za su yi program a gidan rediyo ko kaza, me ya kamata ta ce. Wannan bata taɓa tsammanin za a kirawo ta wani guri ta karantar ba. Da haka ta iya yiwuwa ki samu kanki a gurin da dole za a buƙace ki ki karantar. To yayin da kake kai baka gini da karatun ba, ya za a yi ka bayar? Kamar yadda Larabawa suke cewa faqidu shay'i la yu'ti, wanda bai da abu ba zai ba da shi ba. Kuma ku sani wani daga cikin mawaƙan Misra wannan yana cewa al'ummu madarasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raq. Ita uwa kamar makaranta ce, duk mutumin da ya tanadi uwa ta gari to ya tanadi ma'ana wani dangi na mutane wanda suke masu tsatso mai kyau. Da haka ku dage.
Zaman aure tare da shi ba, sai ta canja ra'ayi cewa ba za ta yi wannan aure ba, ta yi laifi?
Ba ta yi laifi ba, ba ta yi laifi ba. Don shi aure ana yin sa ne don a ci gaba da zama har abada, ba wai ana yin sa ne don a rabu ba. Tunda da ta masa alkawari ta yadda da shi za ta aure shi saboda ta yadda da ɗabi'unsa da halayensa, yanzu kuma ya bayyana wasu ɗabi'u marasa kyau, to sai ta ba shi haƙuri ta ce masa a'a, ba za ta aure shi ba, ko ta gaya masa dalilan ko ba ta gaya masa ba dai ba ta saba wa Allah ba dan ta canja ra'ayi, saboda matuƙar ta aure shi za ta iya samun saɓanin haka. Irin wannan ya taɓa faruwa ga wata baiwa Allah, ita ma an yi alkawari za a yi aure, amma daga baya sai ta fahimci mijin yana da ƙarya haka, yana yawan yin ƙarya, sai ya rinka faɗan abubuwa, sai ta bincika ta gaba haka ba ne, sai ta ga gaskiya ba za ta iya rayuwa da shi ba a cikin wannan ɗabi'a. So ba laifi ba ne don wani abu ya bayyana na rashin gaskiya ko cin amana ga namijin da aka yi alkawarin za a aure da shi a fasa, wannan ba a saba wa Allah ba, ba laifi ba ne. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Akwai wani mai tambayar?
Na'am, bismillah. Na'am. Bismillah.
Malam, dangane da maganar da aka yi akan mazaje suna koya wa matayensu karatu.
Na'am.
To malam, wasu mazajen zai kasance matayen suna ƙoƙarin su koya musu wannan karatu. Amma ko da an fara karatu irin kwana ɗaya biyu haka sai a daina.
Na'am.
Idan suka takura da yin matayen sun magana akan a koya musu wannan karatun ba sa iya zama su koya musu, amma kuma za su iya koya wa haka ɗan uwansu ɗalibai haka.
Na'am.
Za su iya koya wa.
Na fahimta, na fahimta. Wannan baiwa Allah tana tambaya ne kamar yadda a cikin bayanai an yi bayanai cewa yana daga cikin hakkin mata akan mazajensu su ilmantar da su. Akan samu matsala dangane da karatun miji da mata. In an fara karatun wani lokacin baya jurewa ya ci gaba, sai karatun ya rinka lalacewa. To a nan gurin ni shawara nake bayarwa, mace ya kamata ta zama mai siyasa ita kanta. Yawanci karatun miji da mata shedan yana zuwa ya hana. Amma idan mutum zai je ya karantar da ɗalibansa ko zai karantar a makaranta ko na makamancin wannan, to sai ki ga mijin yana da himma da ƙoƙari. Amma in ya zo karatu da matarsa, ko dai a ƙare da faɗa, akwai wanda yake galla gafara jaka kawai ba kya iya riƙe, ai ta maimaita ba kya riƙe. Ita kuma sai ta ji haushi, dan me zai rinka ce mata daƙiƙiya, kuma ta ga ita tana da ƙoƙari kuma tana iya yin karatun nan, ba wai ba ta iya yi ba. Wataƙila mijin ne bai da uslubin koyarwa mai kyau, wataƙila shine bai san hanyar da zai koyar da ita ta gane ba, amma sai ya ƙare a jaka ba ki da basira, ba kya ganewa, aikin banza, ni na gaji, ba kya sha'awan karatun nan, sai shaidan ya zo ya zuga sai a daina yi. To ni shawara ta, kada ki yadda ki bar mijinki baya koyar da ke, ki ta haƙuri, yana gaya miki kalmomi marasa kyau ki rinka gyara masa, ki rinka gyara masa, kuma ki rinka addu'a akan Allah ya tabbatar da abun. Dan wallahi ba ƙaramin asara ba ne, ke dai baki da wata islamiyyar da zaki je kuma mijinki baya koyar da ke. Duk da na ji cewa alhamdulillah a nan an buɗe wata islamiyya a nan, ana zuwa ana yin karatun lokaci bayan lokaci. Wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Kenan dai za a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da yi, ba za a daina ba. Kuma su ma mazajen su ji tsoron Allah, su sani hakkin matansu ne su koyar da su ilimi ko su kai su inda za su koya. Na'am.
Wayanda suke da tambaya ta daga can.
Bismillah. A fara yin na waje, a fara a rinka yin abin nan.
Na waje kuma wanda suke da tambaya ta takardar su miƙo, in kuma ba a rubuta ba wanda za su yi da baki.
Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Yawwa malam, dan Allah ina son ka yi wa 'yan uwana mata wata nasiha akan yaranmu. Musamman a nan garin yaranmu muna sakaci wajen yi musu karatun Alƙur'ani.
Na'am.
Ba ma shajja'a su wajen yin karatun Alƙur'ani, mun fi shajja'a su a ce ko mun koma yaro a ce bai yi English ba, in ya koma Najeriya za a yi mai wa dariya. To ni dai abin da nake so da Allah malam ka haska mana, domin ba wanda zai ce yaranmu ba su yi boko a nan ba, tunda dai an san Islamiyya kamar ake yi, Alƙur'anin nan dai shi za mu riƙe domin shi zai taimaka wa 'ya'yanmu.
Na'am. Wannan shawara take bayarwa kuma magana ta gaskiya ne. Ni kaina na so ne magana akai amma ba lokaci. Irin ɗabi'ar da mata suke yawanci sai su mai da hankali ko su fi tsorita ko.
Ko rawar jiki akan yaransu su yi boko ba tare da sun mai da hankali akan su yi karatun Alkur'ani ba. Wallahi duk yaron da kika bari girma ya zo masa baki koya masa ko baki bashi hanya yayi karatun Qur'ani ba, sai kin cize yatsa. Dan da wannan Qur'anin ne zai ji ƙayinki, da wannan Qur'anin ne zai tausaya miki, da wannan Qur'anin ne zaki samu sauƙin sarrafa shi, da wannan Qur'anin ne zai zama ɗan ƙwarai mai tarbiyya, da wannan Qur'anin ne zai albarka a rayuwa. Falala Alƙur'ani ga yara, karatun Alƙur'ani ga yara, wallahi tallahi ba za mu iya lissafa shi ba. Kuma ba ƙaramar asara ba ce mutum ya zo ƙasar Misra, ƙasar Misra ɗansa ya koma gida empty bai iya karatun Ƙur'ani ba. Wallahi wannan ba ƙaramar asara ba ce ba. Kuma ku sani babban bashi da ake binku na farko shine su iya karatun Ƙur'anin. Amma ba laifi za a yi haɗawa a yi na zamanin shi ma, a koya musu turancin su iya, kar su zauna ba su iya ba. Turancin shi ma ana buƙata tun da sun koma makarantunsu na Najeriya dole a yi musu turanci. Amma a rungumi turanci za a yi ta yi kawai a hana su karatun Ƙur'ani, wannan ba daidai ba ne, aib ne wallahi. Allah ganar da mu. Na'am. Bismillah. Ba na ji, ba na ji, sai kin yi da ƙarfi.
Wata ce take tare da mijinta a nan, ya dai sa ta a makaranta.
Na'am.
To idan ta je makaranta akwai kalmomi da yawa, tunda Arabic ɗin nan ba iya shi ta iya ba, akwai kalmomi da yawa wanda ba ta sani ba. To idan ta tambaye mijin sai ya ce wai me yasa a makaranta ba za ta nutsu ta fahimta ba, saboda ta zo ta tambaye shi akan kalmomi da yawa wanda
ta takura masa.
Sai ya ce ta takura mishi. To daga ƙarshe dai kuma ita tana son karatun, ga karatun Kur'ani tana so, ga Arabic ɗin tana so. Sai ta ce to Kur'ani tunda akwai su a YouTube malamai da yawa, sai ta sassauke duk karatun da za ta yi a makaranta, sai tana yawan ji a wayanta.
Subhanallah.
Take haddacewa sai take kaiwa makaranta. To daga ƙarshe dai ita dai ta ce gaskiya ba ta iya zama ba, ya mai da ita gida tunda ita tana son karatun.
Na'am.
Shi kuma baya so.
Wannan yar uwa ita kuma tana faɗan hali ne daga cikin halin wasu mazaje wanda ba sa kyautawa, kuma wannan cin amana ne. Akwai matan da su suna son su yi karatun. Yanzu ana zargin wasu matan ba sa son karatun, wasu kuma matan suna son su yi karatun, mazajen ne ba sa son su yi karatun. Kin ga wannan magana ne akwai abin tausayi a cikinta, kuma akwai abin bakin ciki da ɓacin rai a ciki wallahi. A ce mace za ta je jami'a ta yi karatu, a koyo mata wani karatun da ba za ta iya gane shi ba, kwakwalwarta bai kai ta gane ba, tunda jami'an nan yawanci da larabci ake karatun nan, da ammiya wasu suke yin karatun nan. Mace ta dawo ta tambayi mijinta wani abin da bata gane ba, ya hauta da faɗa ya ce wai me yasa bata tambaya ba a makaranta. Ɗayan biyu ne, ko dai shi ma bai da ilimin da zai koya mata, ko kuma yana da sakaci bai damu da iliminta ba, nasa ya fi damuwa da shi. To sai har ta kai ga mace za ta shiga YouTube tana sauke karatuka na Ƙur'ani ta koya don ta iya, mijinta yana tare da ita. Wannan wallahi zalunci ne, ba ƙaramin zalunci ba, kuma gaskiya wannan kuskure ne. Muna fatan lallai su iyaye mata za su yi ta haƙuri da mazajensu, a yi ta ƙoƙarin faɗakar da su, ana nuna musu shi wato abin da ba kwa ganewa. Ita rayuwar aure fa cuɗe ni ne in cuɗe ka. Kar ki zuba wa mijinki ido ki ƙyale shi ya ta abubuwa na rashin kyautawa ba kya gaya masa. A rinƙa yi musu bayani, a rinƙa gaya musu, a rinƙa yi musu bayani cewa abu kaza da kuke ba daidai ba ne, ta hanyar girmamawa da mutuntawa da kimantawa da kuma sanin ya kamata. Amma tabbas duk matar da take da wannan sifa, wallahi mijinta ya zalunce ta, ya cuce ta. Amma ba na ba ta shawarar cewa ta ce ya mai da ita gida. Ba na ba ta shawara, ta yi haƙuri a haka ta rinƙa jalabtawa, wataƙila ta hanyar ƙawaye, in Allah ya sa an iya wannan za a iya kira ko ta hanyar waya, ta hanyar ƙawaye, ƙawarki ta koya miki. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Ki haƙuri ki ɗan samu ilimin da yake a nan ɗin, shi ya fi miki alheri akan ki sa a mai da ke gida, saboda rayuwa babu mijin ba shi da daɗi. In kika kuskura kika sa aka mai da ke gida, wallahi zaki da na sani ƙwarai da gaske. Muna fatan Allah ya kiyaye mu da dana sani.
Na malam, Wannan tana cewa ne wai a tunatar da maza wai wanda ba su da dama da yawa a nan kuma su nemi cewar za su Ƙara iyalin zama, ma'ana za su yi ƙarin aure, wai saboda yanayi da yara, a ɗan yi nasiha a kai.
Mu yi fatiha?
Wallahu a'lam.
To, ni a nan gurin a saurara, ita wannan tana magana ne akan kamar yanzu ɗalibi da yake zaune a nan. Wala Allah ana ganin rayuwa ce ta haƙuri, rayuwa ce ta maleji, tunda rayuwa ce ta neman ilimi, kuma mutum ya ce zai daɗa ƙaro wani aure. To ba zan iya cewa a yi ko kar a yi ba kai tsaye, saboda ban san hanyar samun mutum ba, ban san damarsa ba. Akwai ɗaliban da suna da damammaki, wasu suna ɗan kasuwanci, wasu sun samu hanyoyi suna samun kuɗi, wataƙila kuma wani matar tasa ba ta da lafiya ne. Zai iya yiwa, na'am, ba ta da lafiya ne, ita ai ba faɗa za ta yi ba. Wataƙila kuma ƙazama ce, ya zo ya zauna ta kashe shi da ƙazanta, ga zafin muzakira, zafin jarabawa, ga ba nutsuwa a gida. Wataƙila kuma halinta ne ba shi da kyau, ya yi mata ma alfarma, ya yadda ma ya zauna da ita ɗin ya ƙaro mata abokiyar zama, wataƙila ta gyara. Don ita mace wato kamar wuƙa ce, wata ke wasa wata. So a nan gurin ba zan iya buɗe baki kai tsaye na ce kar ya yi ba, saboda ban san zuruf, ban san wada'i, ban san yanayin da yake ciki ba, ban san halin matarsa ba, ban san kuma buƙatarsa ba, ban san kuma ainihin samunsa ba. So a nan gurin tsakani da Allah, abin da muka faɗa, idan mutum ba shi da hali, ba shi da iko, rayuwa ce ake ta matsi ta wahala, to bai kamata ya ce zai ƙaro aure ba gaskiya, don wahala ce kan wahala. Amma wanda yake da iko, yana da hali, zai iya biya muku bukatunku ga baki ɗayanku, gurin zama yalwatacce mai kyau, ba takurawa juna, za a kula da lafiyar ku da na yara, sannan zai yi adalci, ba laifi ba ne dai ya ƙara aurensa tunda yana da hanyar samu. Amma da ya zo ya ƙara auren ya tara wa kansa iyali a nan a ƙasar da ba tasa ba, gwanda ya je ya samu wurin zama a ƙasarsu, a garinsu, ya nemo wa kansa wurin zama, ya nemo wa kansa jari mai ƙarfi da in kun koma gida za ku rayu akan wannan ɗan rufin asiri, ya samu ya gina wa kansa rayuwa mai kyau, ba ya zo ya tara 'ya'ya a nan gurin, kuɗin tikiti ma ya ishe shi in ya zo komawa. Tsakani da Allah, wannan kuma zance ne da ya kamata a ce mun yi da su iyaye ɗalibai maza, ba da ku ba. Dan ba zan zo in faɗa ba ki je ki ɗiba kuma yau da ran nan ki je ki zabge wa mai gidanki, ki tayar da hankalinsa.
Suna ta wallahi wallahi.
Eh, na sani ai. Wata yanzu take a zuga ta je ta mai bala'i a daren nan. Allah kiyaye mu. To shikenan ko?
Tambaya ta ƙarshe ga ta. Ga wata tambayar a nan kafin ki yi ta baki. Wata ‘yar uwa tana cewa wai wa'insu mazan ba sa son matansu su yi karatu ne, wai saboda kada ta yi karatu da yawa mai zurfi, wai ta zo ta bijire masa, wai malam ya yi tunatarwa akan wannan.
Mu a iya sanin mu karatun addini ne kuke yi, kuma duk inda matar kirki take, komin ilimin da ta tara, ba inda za ta zo ta bijirewa mijinta. Gaskiya wannan ba uzuri ba ne, ba uzuri ba ne, ba daidai ba ne ba. Ai namiji yakan iya zama da matar da ta fi shi wani abu. Ga Abdullahi dan Mas'ud yana zaune da matar da ta fi shi arziki, ta fi shi wadata. Idan ta zo zakka zuwa yake ya makale ya ce bismillah, shi ma yana layi. Ko ba haka ba ne ba? Ashe zai iya yiwa miji ya auri matar da ta fi shi wani abu ko ta fi shi ilimi. Wannan uzuri ne na mara karatu, uzuri ne na wanda bai waye ba. Mutum wai ya ce wai ba zai bata ta ce karatu mai zurfi ba ka ta bijire masa. Ai ba zai yi ba. In dai mace mace ce, ai tana ƙarƙashin mijin, sai dai baka zama cikakken namiji mai fawa ba a gidanka. Tunda dai kai zaka ba da cefane, kai zaka ba da umarni, kai zaka ba da kaza, waje bijire maka za ta yi? In ta bijire maka ba ita tafi gidansu ba, ai shikenan. Na'am, bismillah, bisura ai musu magana.
Mace za ta tambaya.
Na'am, ai shi yasa ne magana akan tsaftar. Na'am.
Wallahi malam yana ta cewa dan Allah ku saurara. Ku yi haƙuri, ‘yan mintuna suka rage.
Na'am.
Kalas kuma tambayoyin ba wata riko.
Kin ga ya isa da Allah ya taimaka min ki faɗa da bakin ki su ji.
Ya zamto ta ƙarshe ce.
Bismillah, ba ta microphone ɗin nan ma. Yawa ai to ai ta san saboda kana ce ni ne na faɗa riƙe. Na'am, ya za ku hana ta?
Matso nan
Yi bayani kawai ki bayani.
ba sai ka ɗauke ta ba. Riƙe wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya mu mata a garin nan muna da sakaci akan mazajenmu.
Akan mazajenmu, namiji zai tafi makaranta ya je ya dawo. Ya je ya dawo daga makaranta, wallahi malam, mace za ta zo ba ta yi miji, namiji zai dawo ya tarar mace ba ta yi mishi abinci ba. Daga ƙarshe ma wani lokacin ma sai dai ta ce wa sai dai namiji ya shiga kicin ya je ya kunna gas. Sai dai namiji ya shiga kicin ya je ya kunna gas ya ɗinɗima abincin da zai ci. Mu da mun zauna da mazaje a Najeriya, kafin namiji ya dawo ka shirya mishi kayan abinci, ka je ka ijiye mishi. Amma kamata ya yi da muka zo garin nan, tunda a Najeriya baka san abubuwan da ka sani a nan ba, kamata ya yi tunda muka zo nan mun fahimci abubuwa da yawa, kamata ya yi yanzu ne ma za mu riƙe mazajenmu hannu biyu. Wallahi wata idan ka je kicin ɗinta, wallahi ba za ka iya cin abinci ba, saboda tukunya a can, kwano a can, kwanon cin abinci a can, gaba ɗaya an wulaƙanta kicin. Wallahi inda a Najeriya ne da tuni an kora mace. Sama.
A saurara da Allah, wannan baiwar Allah, Allah ya miki albarka, Allah ya saka da alkhairi. Shine qulil haqqa walau ala nafsika. Wannan ta yi mana nasiha ne ga baki ɗayan mu, kuma abin da ta faɗa wasu daga cikin mazaje sun faɗa, wasu sun rubuto takarda, wasu sun yi waya, wasu sun faɗa a baka cewa suna fama da wannan matsala. Wallahi al'azimu, Allahu shahid, ina tabbatar miki duk matar da ta wayi gari tana da irin wannan ɗabi'a, a ce mai gidanki ya kashe kuɗi ya ɗauko ki ya kawo ki cikin inuwa ki jefa shi a rana, lalle kin tabbata kina daga cikin wato masu cin amana kenan. A ce mutum ya je ya dawo a cikin yanayin nan da ake ciki, ya gama zirga-zirga da ijra'at ɗinsa ya dawo, abincin da zai ci ya rasa a gidansa, ai wannan cin amana ai ya isa. Kuma yanayi na ƙasan nan, ko in ce yanayi da ake ciki, yanayi ne da ya kamata mutum in ya kawo matarsa ta kula da shi. Da yawa fa suna ɗauko matansu su kawo su ƙasan nan ne don su taimaka musu akan karatunsu, su sauƙaƙa musu wahala. Me bambancin mijinki da wanda yake ba shi da mata? Kin mai da mijinki da mara mata duk ɗaya, tunda zai dawo bai da abinci. Sai kuma wata ta zo ta rubuta mun takarda a cikin kuwai wai a hana miji wai ƙara mata. In na ji labari haka yake, bayan ce ya zo Najeriya mu shirya masa ƙwaya uku ma ya taho da su ba, tunda azaba kike masa. Shi yasa na faɗa a cikin fatawata, ba zan ba da amsa kai tsaye ba, saboda ba mamaki matar ce take masa azaba, ya gaji, ya ga cewa gwanda ya je nemo wata ya zo ya sa su a 'yan ɗakuna ukun da yake da shi, ya kore ta a ɗaya ya sa ɗaya, su yi musharaka a falo. Wallahi duk matar da take wa mijinta irin wannan ɗabi'a, dan ya ƙaro mata kishiya a nan ɗin, in ayaba za su yi ta ci su rayu, su je su yi ta ci su rayu, ya fi masa sauƙi. Wanda ba daidai ba ne. Kuma kin ga shi daɗin wa'azi ka faɗi gaskiya. Yanzu kin ga ban san da wannan ba, amma na yi magana akan wajibcin tsafta ga iyaye mata, sai ga shi yar uwa ta zo ta yi bayani, wasu ba kowa ba, wasu suna da irin wannan ɗabi'a. To mun san halin mata daidai gwargwado, Allah ya sanar da mu da ɗabi'arsu. So ya kamata ku gyara, kuma ku tambaya rayuwar a Najeriya a gaya muku ya ake rayuwa. Shi yasa in mutum ya samu daɗi, wani lokacin mantawa yake da wannan daɗin. Ku kyautata, Allah ya kyautata muku. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbu almuhsinin. Allah yana son masu kyautatawa.
Kuma assalamu alaikum, tambayin da zan yi muku yan uwa mata, saboda wannan bayanin da yan uwa ta yi, wa'insu suna ta leƙowa su ga wace ce take bayani. Ku gode wa Allah idan har wata daga cikin yan uwarku ta hangi wani kuskure da zai iya cutar da ku, ta yi bayani don a gyara muku. Domin wani yana cewa al'ainu tubsiru ma dana wa na'a wala tara ma biha illa bi mir'ati. Shi ido yana ganin abin da ya nesa da wanda ya zo kusa, amma baya ganin nasa kuskuren sai ya sa mudubi. To kuma mudubinka shine dan uwanka. Duk yayin da wani dan uwanka ya hangi wani kuskure, yanzu ya uwa da ta yi wannan bayani ba cewa ta gidan wance da take unguwa kaza ba, ba cewa ta gidan wance da take unguwa kaza ba. Dukkaninmu nan Idan wani ya hangi kuskure na ya sa aka yi min nasiha na gyara, wannan wata ni'ima ce gare ni. Da haka ba daidai ba ne ba yanzu ko in an tashi daga karatu a kuma dasa hirar a ce ai wance ce ta faɗa, ai kaza kaza. Kamata yayi wacce ta yi wannan magana kamar yadda malam ya mata addu'a, kuma ku yi mata addu'a. Allah ya saka mata da alkhairi, kuma Allah ya ba ku ikon gyarawa gaba ɗaya. Mala, akwai wacce ta tambaya akan cewar wai ya halatta mace ta yi tsarin iyali saboda yanayin yara da yanayin karatu gurin abin nan zamantakewarsu na da suke a nan saboda yanayin karatunsu da suke yi.
Ba laifi idan akwai mafasid, akwai matsaloli. Ba laifi idan akwai matsaloli, akwai damuwa, mace ta daidaita yanayin haihuwarta a yanda zai mata daidai, ba wai ta dakatar da haihuwa ba. Dakatar da haihuwa ga baki ɗaya shine aka hana, amma spacing, planning da ai spacing, wannan ba laifi ba ne. Idan mace tana haihuwa duk shekara, ba laifi ba ne ta sha magani ko ta yi allura ta mai da shi shekara 2 ko shekara 3, saboda ɗan da ta haifa ya yi ƙwari, ya samu lafiya, sannan ta daɗa haifan wani. Wannan ba laifi ba ne. Ko kuma ta mai da shi a ainihin wato shekara 2, in aka yaye wannan sai a samu wani cikin. Amma ka zo garin da ba naku ba ko ƙasar da ba naku ba, ka miƙe ƙafa, ka saki jiki, kai ta tara 'ya'ya, duk shekara sai ka haihu, wannan ba a kula da shi ba, wannan ba a gama ba, an zo an kawo ga gidan haya, ga gidan matsi, ga zirga-zirgar zuwan makaranta, ga yanayin mai gida, shi yana makaranta, ke kina makaranta. Wannan babu hikima a ciki gaskiya. So in an yi 'yan dabaru aka kyautata tare da yardar miji da ittifaki, wannan ba a saba wa Allah ba, tunda ba hana haihuwar aka yi ba. Kuma ba wai sai a nan ba, ko a gida Najeriya, duk macen da ta ga tana kunika haihuwa akai-akai, ba laifi ba ne don ta tsara yanayi na haihuwa don ya mata kyau. Kuma ma abin ya ma fi kyan gani, yaran za ga sun fi kwari, sun fi lafiya, sun samu ilimi, sun samu kulawa. Wannan ba laifi. Illa kawai dai shi yanayin haihuwar mace, a iyayen da kika tsawaita haihuwar, iya kuma yadda za ki sha wahala a ƙarshe. Abinda masana haihuwan suke cewa, idan za ki haifi 'ya'ya 10, to gwanda ki bari da sauran yarintarki da shekarunki ki haifi 'ya'ya 10 nan. Haihuwa da sauran yarinta ta fi daɗi. Amma yanzu duk wacce ta girme ki in ta zo haihuwa, to sai ta fi ki shan wahalar haihuwa. Yanzu ko asibiti ne sun fi samun sauƙin karɓan haihuwar yarinya da bata daɗe da fara haihuwa ba ko farkon haihuwa akan wacce take mai 'ya'ya 5, 6, 7, kuma haɗarin haihuwarsu ya fi yawa. So matsalar shine wala Allah za ki ɗauki shekaru masu yawa, shekaru 30 da kaza, 40, baki daina haihuwa ba. Yarki ta girma, kuna ta jera haihuwa da ita. Yanzu akwai wadda za ga yarta budurwa ta yi aurenta, ta ɗauki ciki a wannan shekarar za ta dire, ita ma tana direwa da yarta. Ita ta sauka, ke ma kin sauka. To ba daɗi ka zo kana haihuwa da 'ya'yanka, ko ba haka ba ne? To shine wai wata ta ga hakan ta faru, ta ce a'a, bai zai yi mu zo muna haɗa haihuwa ba, ni na haƙura. Ta je ta yi 'yan dabarunta ta dakatar da haihuwar. Ita wata kuma yar ce ta je ta ce mama gaskiya ko dai ki haƙura ko in haƙura, ni kan ba zan zo ina jego kina jego ba. To jerawa suke, duk shekara uwar ta haihu, ita ma ta haihu. Sai ta ga a'a, wadda duk da wannan cewa a shari'a fa ba laifi ba ne. Yawwa, a shari'a ba laifi ba ne, ya kamata ku san da wannan, ba laifi ba ne a shari'a. To amma yin planning, tsara haihuwa, wannan yana da amfani kuma ba laifi ba ne in an tsara, musamman idan akwai maslaha, akwai damuwa. Duk wanda ya zo ya tara 'ya'ya a ƙasar da ba nasa ba, kuɗin tikiti kawai ya ishe ka tashi hankali. Akwai waɗanda za su zo, wallahi ɗan abin da za su zo tikitin jirgi da za ka tafi sai gagare ka, kai ta raɓa-raɓa, kai ta saide-saide, kai ta cin bashi, kin ga ba amfani. Ko kuma 'ya'yan sun taru sun yi yawa, su hana ka zuwa makaranta, su hana ka wadataccen bacci, su hana ka kaza. To ba laifi ba ne dan an tsara gaskiya. Wallahu alam.
Na'am, wacce za ta bakin ko shikenan.
Shikenan.
To akwai wacce ta ce wai a tsawatar dangane da matan da ba sa riƙe sirrin mazajensu, suna yama ɗiɗi da abubuwan da suka shafi mazajensu.
Duk wannan yana daga cikin hadisin da manzo Allah ya ce mace tana kiyayewa hakkin mijinta ko yana nan ko baya nan. Aibu ne, laifi ne da za ta je ta ɗebi Sirrin mai gidanta tana yaɗa wa ƙawaye. Kuma dama yanzu yana daga cikin abin da matan suke yi ba sa kula. Wannan a ko ina yana faruwa. Yanzu sai ki ga mace in ta zauna da ƙawayenta ba abin da ba za ta faɗa na mijinta ba. Ta yi wa mijinta tsirara gaba ɗaya. Kin faɗi komai akan mijinki, yana yawo matar wani tana ganin tsiraicinsa. Hatta larura ta rayuwar ɗan adam, larura ta alaƙarsu ta auratayya ba ta iya haƙura sai ta gaya wa ƙawarta. Ai ma ba yi da kaza, ai kaza ne ma. Wannan cin mutunci ne. Kuma kin ci mutuncin 'ya'yanki, kin ci mutuncinsa, kuma kin tozarta shi. Wadda wannan ba daidai ba ne. Ya kamata ku rinka rufa wa mazajen ku asiri ko da ku a wajen iyayenku ne. Bai kamata ba kuna zuwa kuna faɗin maganganu kaza kaza kaza. Duk mijin da ya zo ya aure ka ai ya gama sallama maka komai a rayuwa. Amma ka zo bai da sirri, baka kula da sirrinsa. In ka yaɗa sirrin mijinka, ai ba wanda ya fi sanin sirrin mijinsa irin mata. Mata ce ta gama sanin mijinta ai. In dai har mace ba za ta kiyaye sirrin mijinta ba, to ai ya shiga uku gaskiya, ba karamar asara ba ce ba. Allah ya ganar da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, da Allah mace ce ta taɓa yin aure, to ta haihu kamar sau uku haka.
Ke duk tambayoyinki akan zaurawa kike gaba ɗaya.
Eh wallahi malam, su ne bai da ni sai inda nake.
Na'am. Mu je mu je mu je.
To malam, sai take so ta ƙara wani aure, to so take ta aure dai wani ita haihuwa alhamdulillah ta ce, sai take ce ita dai wanda bai haihuwa take so ta aura saboda dai sun.
Yar uwa tana tambaya cewa wai mace ce bazawara ta haihu, haihuwar ta mata masha Allah ya ishe ta haka. To yanzu burinta so take ta samu bakararen miji. In an ce bakarare wanda baya haihuwa, ta auri wanda baya haihuwa, ta yi laifi ba ta yi laifi ba. Idan har Allah ya bata wanda baya haihuwan ta aura shikenan. Amma ta auri miji ta ce ba za ta haihu ba saboda ta haihu ya ishe ta, wannan shine laifi. Amma in Allah ya sa ta auri wani wanda ba mai haihuwa ba ne, haka Allah ya rubuta, wannan ba ta yi laifi ba, shine mijin da Allah ya bata.
Malam, to da niyya ita ba za ta auri kowa ba sai wanda bai haihuwa.
Ba laifi. To wannan kuma laifi ne ta ce ba za ta auri kowa ba sai wanda baya haihuwa.
Idan
To kuma zai iya yiwa Allah ai ya bata wani mijin da mai haihuwa ne na kirki ne, ta nemi alheri shi ya fi mata. Zai iya haɗa ta da mara haihuwan kuma ya je ta gana mata azaba. Ba a haihun ba amma yana gasa ta. Kuma ƙin haihuwa bai da amfani. ‘Ya'yan da ka haifa ɗin za su iya mutuwa gaba ɗaya. Yanzu akwai matar da muka sani, na sani ɗalibar mu ce. Haka kurin wata rana suka ɗebi ‘ya'yansu za su ta hutu da mijin da komai, ta kwashe ‘ya'yan gaba ɗaya suka zuba a mota. Insha Allah aka je aka kwankwatsa haɗari, duk ‘ya'yan suka mutu. Kuma ita ta tsira. Yanzu wannan da ta je ta yi tsarin fulanin haihuwa, ta ɗauke mahaifar, an cire mata mahaifar. Kin san akwai matan da in 'ya'yan sun ishe sai su je a cire mahaifar gaba ɗaya ko a ɗinke ta gaba ɗaya. To ya kika gani? Da haka sababbin 'ya'ya ta fara haifa duk mutuwa suka yi gaba ɗaya. Wani iko na Allah. Kuma Allah zai iya jarraban ki waɗanda kika haifa ɗin duk su zama fanɗararru. Wataƙila na bayan da kika hana shi ya zo ɗin kika ƙi, shi ne na kirkin da zai cece ki. Wataƙila ki auri 'ya'yan da suke ba masu tausayi ba, dukkan su gaba ɗaya ba masu tausayi ba. Waɗanda kika hana su zo ɗin su ne masu tausayin. So maganar ma mace wai ta ce wai ita bara ta haihu ba, ita kaza ta daina haihuwa, ita waye, wannan kuskure ne, ba laifi ba ne, baka san waye zai ji kanka ba. Na'am.
Malam, Allah ya mana nasiha akan sallah asuba, wallahi garin nan muna shagala wajen yin sallah sosai wallahi.
Na'am. Ka ji ko? Allah ya saka da alkhairi. Yar uwa ta ce ai nasiha akan sallah asuba. Allah ya sani, na sani, shi yasa na yi magana akan abin da ya shafi doguwar hira. Kin san me yasa ba a yin sallah asuba? Doguwar hira. Wannan waya da aka ɗauka ana hira da ita, duk wanda baya bacci da wuri, to ya za a yi tashi sallah asuba? Da haka akwai matan da mazajen suna rikici da su akan tashi asuba, saboda ta je tana ta bin screen, tana ta bin waya, tana ta chatting. Hakkin Allah kuma na asuba ta ƙi. Yaya Allah zai miki albarka kina tauye farillarsa? Kullum kin wayi gari ke ba yin sallah asuba, kullum kin wayi gari ba ki iya yin sallah da asuba. Wannan ba karamar asara bace ba, kuma alama ce ta munafiki. Tozartar da sallah asubahi alama ce ta munafiki. So ya kamata kar mutum ya shigar da kansa layin munafikai, ya ji tsoron Allah, kuma a daina doguwar hiran nan. Da an yi isha'i an gama an yi larurar rayuwa, a kwanta a yi bacci don a tashi da wuri, a yi ƙiyamun laili ma har a samu a yi sallah asubahi. Amma kuma yanda kuka yi wa Allah haka zai yi muku. Haka malamai suka ce, yanda ka riƙe Allah haka zai riƙe ka.
Idan ka riƙe shi hannu bibbiyu, to ka tabbatar a kiyama za ka ga riƙo hannu bibbiyu daga Allah. Idan kuma ka riƙe addininsa da riƙonsa kainar kashi, to ka tabbatar kai ma baka da mutunci, baka da kima, baka da daraja a wajen Allah. Haka malamai suka faɗa, wallahu ta'ala a'lamu.
Malam, a ɗan yi mana ƙarin bayani akan matan da za su fita ba tare da sanin mazajensu ba.
Ana samun matsaloli. Yar uwa tana tambaya me hukuncin mace ta fita ba da izinin mijinta ba. Dama akan iya yin haka, mace ta fita ba da izinin mijinta ba a irin wannan rayuwa, rayuwa ta ɗalibta. A kawo ki ƙasar da ba taku ba, garin da ba naki ba, mai gidanki yana ɗalibi yana karatu, ki iya rufe kanki ki fita daga gidansa ba tare da ya sani ba. Lalle cin amana ta isa. Duk matar da ta fita daga gidan mijinta ba da izinin mijinta ba, akwai ukubar Ubangiji a tattare da ita, kamar yadda ya zo a cikin hadisai masu tarin yawa. Kuma ya kamata ku sani yana daga cikin mai cin amanar aure. Fita daga gidan miji ba da izininsa ba cin amana ce ta aure. Kuma ki sani duk wacce ta ci amanar aure ba ta gamawa lafiya, sai ta gani a ƙwaryarta. So muna fatan Allah ba ku ikon gyarawa. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.